بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Lahadi ne daidai da daren 14 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Wannan shine ainihin kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan shimfiɗa na muƙaddimar littafin Sharhu Sunna, wallafar Al'imam Bagawi, wanda wannan kaset ɗin mun yi mishi lamba da E. Sharar fage ce ta karatun littafin wadda insha Allahu ta'ala idan mun kammala ta za mu ainihin fara. Dukkanin bayanan da ya kamata ka samu dangane da manufar da'awarmu da manufar sanya littafin, ka je ka nema a kasusuwa hudun da suka gabata daga ABC zuwa D. A yanzu za mu tashi a cikin muƙaddima ne wadda su Malam Shu'aibul Arnaut da su Malam Zuhairu Shawish suka yi ta dangane da bugun wannan littafi na farko da suka fara a 1974. Bayan da muka ji tarihin mai littafin da kuma tsare-tsaren littafin, cewar na daga cikin tsare-tsaren shi yakan ambaci hadisai waɗanda suke da alaƙa a babi, kuma ya fitar da ilmomin fiƙihu da ke cikin ainihin waɗannan hadisai, ko kuma duk wani abu wanda yake da alaƙa da ainihin wato waɗannan hadisai, da bayani game da sunayen masu riwaya da tarihinsu da nasabarsu. Wani lokacin ma har yakan kai zuwa ga kawo tarihin wasu malaman hadisi. Idan kuma ya samu wasu hadisai waɗanda a ganin farko suna karo da juna, yakan yi ƙoƙarin nuna fassara kowanne daga cikinsu, don dai nuna maka cewa Annabi baya tuntuɓan harshe, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani lokacin ma sai ka ga yana tattauna wasu matsaloli waɗanda a zahiri babu su a cikin hadisin da ke babin, sai an tsaya an yi dogon nazari. Yana yin haka ne domin iya ƙarfin kafa hujja da kuma zaƙulo hukunce-hukunce da kuma alaƙanta wasu matsaloli da wasu da ke cikin ainihin littafin. Ka san wani abu da zai baka sha'awa idan ka ɗauki wannan matsalan, buga muku misalin ta, ita ce akwai wani gari wanda ya yi kusanci da ƙasar su Bagawi, amma Bagawi bai taɓa ziyarar garin ba. Amma da ya zo kan wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya zaƙulo hukunci wanda ya fitar musu da mafita. Wannan garin suna wata 6 a rana ne, wata 6 a dare. Wata 6 za a yi ane musu rana awa 24 ba ƙaƙƙautawa. Kawai rana in ta fito za ta faɗi ne a cikin awa 24 ɗin nan, kuma haka za ta haka dai, wato in afwan, a cikin wata 6 in rana ta fito ba za ta faɗi ba sai bayan wata 6. Idan dare ya fara a cikin wata 6 ɗin nan, gari ba zai waye ba sai ainihin wata 6. Sunan wannan gari Lichnitis. Lichnitis, wannan garin ne Zulkarnaini ya kai, Alkur'ani ya ainihin ambace shi. To amma me yake faruwa? Bagawi da ya zo kan hadisin Dajjal da Annabi ya ce Dajjal zai ainihin bayyana a duniyan nan, a cikin kwana 40 zai kewaye duniya. Wunin shi na farko zai kai kamar tsawon shekara, wunin shi na biyu zai kai kamar tsawon wata, wunin shi na uku zai kai kamar tsawon mako guda. Sai sahabbai suka ce wa Annabi, to yanzu in wannan zamani ya yi, ya za a yi a yi sallah? Wuni ɗaya ya kai tsawon shekara ɗaya. Kaga yanzu ya ma fi tsananin wancan hadisin kenan. Wancan hadisin wata 6 rana za ta fito ta faɗi, wannan kuma a cikin shekara ne za ta fito ta faɗi in Dajjal ya bayyana. Ranar shi ta farko in ya fito sai ta kai tsawon shekara guda sannan rana za ta faɗi. Haka sai Annabi ya ce faqdiru lahu qadra, sai ku gwada yaya kuke sallah a yanzu, to sai ku gwada ta da yadda za ta kasance a wancan lokacin.
Wannan lissafi ne mai sauƙi a cikin calculation na mathematics. To amma Bagayo da ya zo kan wannan hadisin sai ce, to wannan hadisin za a ba da fatawa ga mutanen da ke rayuwa, sai ambaci sunan wannan nahiyar. Ya ce abin da ya kamata kenan, in rana ta fito musu ba za ta faɗi ba sai a cikin wata 6. To a cikin watanni 6 ɗin nan sai su rinka kaddara yadda sallah za ta rinka kasancewa. Dama yaya suke tsakanin sallah azahar da sallar la'asar? Yaya suke tsakanin sallar magariba da isha? Sai su ci gaba haka. Tsakanin sallar isha zuwa sallar asuba ta gobe yaya suke? Ce sai su ci gaba haka. To kaga in ka dubi hadisi yana magana zuwan Dajjal ne, amma kuma kaga ya ɗauko shi ya ba da amsa game da lokutan sallah. To Bagawi yana da irin wannan. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Na'am.
Ko da azumi ne ya gifto a wannan, shi ma faqadrullah.
Haka za su kaddara shi. ثم يذكر اجتهادات الصحابة والتابعين وأقوال الأئمة المجتهدين في أمهات المسائل المتفق عليها أو المختلف فيها، ويحكي أدلة كل منهم بشيء من التفصيل إن احتاج المقام إلى تفصيل، وأحيانا يجمل القول فيها إن لم يكن ثمة ما يدعو إلى التفصيل، وربما رجح من تلك الآراء ما استبان له صوابه وإن كان على خلاف مذهبه الذي ينتمي إليه، إلا أنه لا يتكلف الطعن في أدلة المخالفين، وهذا غاية في الإنصاف والورع. To a nan kuma malaman za su yi ƙoƙarin bayyana irin tsantsar salafiyanci wanda ke cikin ɗabi'un Bagawi a cikin wannan littafi. Domin yana daga cikin salafiyanci a babin fiƙihu, kakka riƙe malamin fiƙihu ɗaya, saboda malaman fiƙihun dukkansu alheri ne. Yana daga cikin tsantsar salafiyanci, duk wanda zaka goyi bayan shi, kawai zaka goyi bayan shi ne saboda dalilin shi. Wannan shine tsantsar salafiyanci. Shine ya ce summa yadhkuru ijtihadati sahabati wat tabi'ina, sannan sai kuma ya fara faɗin fatoyi da ƙoƙarin fatoyi da ƙoƙarin ijtihadi da sahabbai da tabi'ai suka yi, wa aqwal al-a'imma al-mujtahidina, da kuma maganganun limamai waɗanda suke masu ƙoƙarin gyaran addini, kamar su Imamu Abu Hanifa, kamar Maliku, kamar Shafi'i, kamar Ahmad, kamar Abdullahi bin Mubarak, kamar Auza'i, kamar Sufyan Thauri, da manya-manyan malamai makamantan haka, fi ummahatil masail, game da manya-manyan matsaloli, almuttafaqi alaiha, waɗanda aka haɗu a kansu. Sai ya zo yana tattauna menene maganganun da malamai suka faɗi waɗanda ba saɓani. Misali, malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu cewa sallar la'asar raka'a huɗu ce idan ana zaune a gida, raka'a biyu ce in an yi tafiya. To sai ta faɗin zantuttukan da kowa daga cikin malaman nan suka faɗi, domin a nan duk baki ya haɗu, fatoyi sun haɗu. Sannan wal mukhtalaf fiha, sai kuma ya zo ya fara tattauna matsalolin da malaman suka yi saɓani a kai. Misali, tafiyar kwana nawa ce za a yi wa ƙasuru? Tafiyar mil nawa za a yi wa ƙasuru? Wace irin tafiya ake wa ƙasuru, ta biyayya Allah ko ta saɓan Allah ko ta halal? To kaga yanzu wannan matsala ita an yi saɓani. To duk yakan biya tattauna wannan. To ga wani ta'aliki nan a ƙasa, wani ɗan sharhi mai fa'ida, ka natsu ka ji. Ya ce qad yajidu al-qari'u ikhtilafan بين ما ينقله المصنف من آراء الأئمة في مسائل الخلاف وبين ما هو في كتب المتأخرين. Ta iya yiwa mai karatun wannan littafi ya rinka samun bambanci tsakanin maganganun da Imamul Bagawi yake ɗaukowa na ra'ayoyin limaman fiƙihu game da matsalolin da aka yi saɓani, tsakanin abubuwan da shi kuma ya sani a cikin littattafan malamai da suka zo a baya. Misali, duk littattafan da muke karanta a Najeriya kaf na fiƙihu, kutubul mutaakhirina ne gaba ɗaya. Mai risala shine shi ya rigaye su kaf, shine mutaqaddimin su. To risala ma ta zama cikin kutubul mutaakhirina ne. Mai muktasar, mai askari, mai ishmawi, mai Izziya, mai ahlari, dukkan waɗannan littattafan. To maganganun da kake karantawa a ce Maliku ya ce, Abu Hanifa ya ce a cikin waɗannan littattafan, ko ta iya yiwa kai a wurinka a cikin risala an ce maka Maliku ya ce kaza makaruhi ne ko?
To sai kuma nan a cikin Sharhu Sunna sai ka ji wannan mas'alar Bagawi ya ɗauko maka, ya ce maka Maliku ya ce sunna ce. To kaga akwai bambanci tsakanin abin da ka ji a nan an danganta wa Malik da abin da ka karanta a cikin littattafan mutaakhirina. Kun fahimci matsalar yanzu? To ga bayani a kanta. Sai ya ce ta iya yiwa ka ji haka ko? Wa maraddu zalika, abin da yake kawo haka, annal mu'allif rahimahullah yanqulu min kutubil awa'ili. Shi Bagawi yana ɗaukowa ne daga littattafan malaman farko, allazina kanu yahrisuna ala naqli ara'il a'imma wa dhabtiha, waɗanda malaman farko da suke ruwaito maganganun malamai, su suna da matuƙar kwaɗayin su ɗauko ra'ayoyin malamai yadda ra'ayin yake keke da keke, da kuma isar da su da kiyaye su yadda suke. Ko kun fahimci magana tun daga nan? Yanzu ka fara jin dalili na farko. Sai a ce maka Maliku ya ce runguma hannu a sallah makaruhi ne. Sai a ce maka Maliku ya ce haka. Wannan magana haka take a cikin littafan malaman fiƙihu. To amma in ka zo nan ciki sai kuma ka ga an ce Maliku ya ce sunna ce runguma hannu a sallah. To yanzu ka ga me zai ɗauke ka? Sai ka ɗauka cewa a rage ne, bashi yadda yake asali, bashi yadda yake asali. Sai ka ga cewa ai maganar da ka sani ga Malik ta sha bamban da abin da ka gani a nan. To kai abin da za ka ɗauka sai ka ce to ai wannan sabon littafi ne, tunda kai a wurinka sabo ne. To tarihinka ne ya samu tangarɗa. Shine wannan littafin yana ɗaukowa ne daga tsofaffin littattafai. Misali yanzu shi Bagawi idan zai ce maka Maliku ya ce ko, zai ɗauko daga abin da Maliku ya rubuta da hannun shi. Mai risala kuwa idan zai ce maka Maliku ya ce, yana ɗaukowa ne daga na bayan baya. Shi ma kuma in ya ɗauko, maiwa magana ya sauya salon yadda take. To don haka sai zama kafin ta kawo gurinka ta sauya daga yadda take. To sai ka ga Bagawi ya ce Maliku ya ce kaza sunna ne, mai Izziya kuma sai ya ce maka Maliku ya ce kaza bid'a ne. To ta yiwu ka ga haka ko? Sai malam ya ce maka to abin da yake jawo haka abubuwa ne da dama. Daga cikinsu shine me? Shi yana ɗaukowa daga tsofaffin littattafai na da ne, waɗanda su suna ruwaito maganganun malamai ne keke da keke, ba sa canzawa. Kai kuma kana ɗaukowa ne daga littattafan mutaakhiri na wanda yake su kuma suna canzawa. Wanda a ɗazu ne muku bayanin irin haka a hadisi, to a fiƙihu ma haka yake faruwa. Yanzu maganganun da kake gani a ce maka Maliku ya ce makaruhi ne a runguma hannu a sallah, Maliku ya ce makaruhi ne a yi du'a'ul istiftahi, Maliku ya ce makaruhi ne a ɗaga hannu a sallah kaf in ba wuri ɗaya ba, ba inda za ka samu maganganun a Muwatta. In ka buɗe Muwaɗɗa sai ka ga akasin haka. Sai ka ce to me yake faruwa? A cikin Muwatta Imam Malik ya ruwaito ana ɗaga hannu a sallah a wurare biyu, wurare uku, wurare huɗu. Gashi kuma sun ce Maliku ya ce. Ka ji dalili na farko daga cikin dalilan da yake kawo saɓani, ko dalilin da zai sa ka rinka jin saɓani tsakanin maganganun da ka sani da waɗanda za ka rinka ji a nan. A nan mu tsaya mu tantance. Kenan wannan yana nuna mana nagartar maganganun da Bagawi ke ɗaukowa yana kawowa a cikin wannan littafin, don shi yana ɗaukowa ne kai tsaye. Kai kuma fa kana ɗaukowa ne daga inda ɗaukowar ɗaukowar ɗaukowa kafin ta iso gare ka ta sauya salo. Shehu Usman ya zargi da yawa daga cikin malamai waɗanda suka zo daga baya akan irin wannan ɗabi'a, ya ce ba daidai ba ce. Har ya buga misali da littafin Wansharisi, littafin Al-Mi'yarul Mugharrab, wanda wannan littafi ya ce fatoyi ne na manyan malamai, amma ya ce kafin a kawo ga rubuta su a irin wannan littafin, ya ce duk sun sauya daga yadda malaman suka yi su, saboda ƙoƙarin kowa yana so ya ba da fatawar malamin amma da nashi kalmomin, ba da kalmomin da ya karɓo ba. To su ko malaman fiƙihu kamar lauyoyi ne da alƙalai. Lauya In abokin rikicinka ya ɗauki lauya, sai ka ji ya ce, "I put it to you." To in ya ce maka "I put it to you" ɗin nan, kai ba lauya ba ne, to ya saka ka a matsala ko kuma zai saka ka a matsala. Ma'ana zai lakkana maka wata kalma. Ka ce wane ya zage ka? Eh. Da waɗanne kalmomi ya zage ka? Sai ce, na zo wucewa ne da mashin sai na Boris. Sai ce shagewa ne. Sai ce maka yanzu wannan zagi ne? Sai ka ce i. Sai ya ce wa alkali, ranka ya daɗe, na gama mishi tambayoyin. Sai a ce a je a ɗauko malamin al'adun Hausa daga jami'ar kaza. Yanzu in mutum ya Boris da mashin, wani ya ce mai shegewa ne da Hausa, zagin shi ya ko yaban shi yayi? A ba kai ake tambaya ba, daga jami'a ake magana. Ina gaya ma yadda ake kotu ne. Sai profesa a harshen Hausa sai ce a wannan a al'ada Hausa yabo ne. Sai a ce je ka ka rubuto wa kotu, kuma ka sa sunanka, ka sa hannu, ka kawo dalilanka a ƙwarewarka na harshen Hausa. Sai zo sai kawo. Sai ka ji wannan lauya ya gabatar cewa mai shari'a, daga Jami'ar Bayero, sashin harshen Hausa da al'adun Hausa, ga irin rahoton da suka kawo. Sai miƙa kwafi, sai riƙe kwafi. To kai kuma can ka kafe akan cewa zagi ne, sai a ce to ga masana. To a ƙarƙashin abin da masana suka faɗi, a ƙarƙashin haka alƙali zai yi hukunci. Don haka sai alƙali ya ce ya kori shari'arka, don ya gane cewa kai soko ne, an yabe ka ne, amma saboda baka jin Hausa ka ce an zage ka, don haka ya kori shari'ar. Ko kun fahimta jama'a? To kaga ashe yadda kake ganin magana ko daga zarar ka canza yadda ta zo, to za a samu matsala. Wani yaro ɗan Kaduna, wanda mafi yawancin ire-irensu da aka haife su a GRA ba sa jin Hausa, ya haɗu da ni ya ce wai ya ji ina ce wani ƙwallon shege, to ai wannan zagi ne. Sai na ce bagwari ne kai. Ƙwallon shege in aka ce da Hausa, kalma ce da tana iya zama yabo kuma tana iya zama suka da gwargwadon inda aka kawo ta. Cewa na ai ƙwallon shege ne in dai wane ne. To kaga yana da kyau ashe in kai yare ka iya literature, ka iya sanin al'adun yaren, yana da alaƙa da abubuwa. A taƙaice abin da nake so in gaya muku a nan shine ba a ba da labarin maganar malami da saɓanin kalmomin shi. In ka ba da labari, magana za ta iya sauyawa. Misali, malami ne sai zo ya ce maka sharuɗan sallah su ne tsarki, shigar lokaci. Misali sai ya faɗi wannan misali kawai, ya ce sharuɗa daga cikin sharuɗan sallah tsarki da shigar lokaci. Da kai kaje sai ka ce malam ya ce wajiban sallah tsarki da shigar lokaci, sai a ce a'a, malam cewa yi sharuɗa. Sai ka ce a to duk me? Sai a ce a sharaɗi daban, wajibi daban. Sharaɗi shine wajibin da ake kafin a shiga sallah, wajibi kuma shine abin da ake dole bayan an shiga sallah. Haka ba ɗaya ba ne. Saboda haka in kai ba alkali ba ne ko kai ba lauya ba ko in shari'a ta kama ka ko kar ka je ka tsaya, musamman shi abokin husuma kan ya ɗauki lauya, kai ma ka ɗauki lauya, ya je su fahimci juna, su yi yaren juna. In ba haka ba, lauya in ya laƙana maka wata magana ka faɗa, ƙarshe sai a ce a yi shari'a, a je a yanka ka. Sai ka ce a to ai ina da gaskiya. Ce kana da gaskiyan ka faɗi kaza, kai baka san ma'anar kalmar ba. Saboda haka ku kiyaye, Bagawi yana ɗibowa daga littattafan malaman ne. Misali, Musnadul Imami Ahmad, Masailul Imami Ahmad, waɗanda Musnadul Imami Ahmad littafin Imamu Ahmad ne, sai ɗibo maganganun Ahmad daga nan. Masailul Imami Ahmad, wanda ɗan shi Abdullahi ya rinka tambaye shi ko kuma almajirin shi Abu Dauda ya rinka tambaye shi, sai ɗibo maka daga nan. To kai kuma sai ka tafi littafin Almughni na Ibnu Qudama, wanda mutaakhirun jiddan, sai ka je kana ɗibo maganganun Imamu Ahmad, sai aka rinka samun karo. Sai a ce to ai kai kana ɗibowa ne daga littattafan waɗanda labarin labarin labari, shi ko yana ɗibowa ne daga alƙalamin mai littafin. Jama'a kuna fahimta? Ka ji dalili na farko da in ka ji muna karatu mun ce maka Imamu Malik ya ce kaza, kar ka zo ka ce a'a, ai wannan magana ba santa a Malikiya ba. A'a, kai kana ɗibowa ne ko kana karanta littafan malaman baya baya ne.
Mu kuma malaminmu Imamul Bagawi yana ɗibowa ne daga kutubil awa'il alladhina kanu yahrisuna ala naqli ara'il a'immati wa dhabtiha, bi khilafi sani'i kathirin min almutaakhirin alladhina yudawwinuna fi kutubihim almasaila allati tadafarat, wannan tadafarat ne ba nadafarat ba, allati tadafarat juhudu kathirin min ulama al-madhhab alaihi. Yace shi yana ɗibowa ne daga littattafan malamai na farko, saɓanin irin aikin da 'yan baya suka yi, waɗanda suna rubuta mas'aloli ne a cikin littattafansu waɗanda sai da malaman da suka zo a baya suka yi aiki akan maganganun, ma'ana suka sassauya su daga yadda suke. Jama'a, kun ji dalili na farko? Kuma kun fahimci dalili na farkon? To an samu karo tsakanin maganar da ka sani da maganar da za ka ji mun karanta daga Imamul Bagawi, to ka fara hasashen cewa maganar da ka sani ɗin nan akwai matsala, don wannan ya ɗauko daga asali ne. Jama'a, kun fahimta da kyau? Wa rubbama kana qaulul imami ala khilafiha. To sai malam yake cewa ta yiwu kuma sai a samu maganar da limamin ma yayi ta saba wa abin da su mutaakhirinan suka ba da labari. Me yasa ta saba? Saboda an rage mata ƙarfi wajen ba da labari, an ta caccanza mata salo da jimloli. Jama'a, kun ji wannan? Wa kad yakunu maraddu dhalika ila anna lil imami fil mas'alati al wahida aktharu min qawlin fayakhtaru wahidan minha. Kun ji dalili na biyu. Ta iya yiwa shi limamin, shi malamin yana da maganganu biyu ne. Kai an rubuta ɗaya, ita ka sani, shi kuma Imam al-Baghawi ya ruwaito ɗayan. To kaga in aka haɗa su dukkansu aka danganta zuwa ga limami ɗaya, to sai a ga sun zama saɓani. Malamin da ya fi kowa yawan haka a duniya cikin limamai shine Imamun Shafi'i, saboda dalilai biyu. Dalilin farko shine Imamun Shafi'i ya ainihin zauna manyan garuruka guda biyu, waɗanda kowane gari ya haifar mai da tasiri da gwargwadon yadda garin yake. Ka ganni yanzu da ka ganna karatun nan, yanzu da Gombe za a aje ni, ba irin wannan salon zan bi ba, ba irin wannan tafarkin karantar da littafin. Zan dubi yaya mutanen garin suke kawai, sai in tsara irin yadda ya dace musu. To kenan zaman mai karantarwa ko mai da'awa a wuri yana da tasiri da irin salo ko nau'in yadda yake fatawa. Ina son ku fahimci wannan da kyau. Sakamakon haka Imamun Shafi'i ya fara zama a ainihin wato ƙasarsu ta Baghdad, sannan daga baya ya dawo kuma ya zauna a ƙasar Masar. Shi yasa sai ka ji an ce qala Shafi'i fil jadid, qala Shafi'i fil qadim. Tsohuwar maganar Shafi'i yana zaune a gari kaza kaza ta ce, sabuwar maganar Shafi'i yana zaune a wuri kaza kaza ta ce. Dalili na farko kenan, sauyin gari. Dalili na biyu shine samuwar kayan aiki da yanayin bincike da ƙara zurfin ilimi. Imamu Shafi'i wataran yana cikin karantarwa sai ya ga tuntuɓan harshe wanda bai kamata a ce ya yi shi ba, sai ya rufe makarantar, sai ya tafi, sai ya je ya zauna shi kaɗai a cikin Larabawan ƙauye, yana bin su, yana jin yadda suke Larabci, sai da ya shekara 5. A wannan shekaru 5 ya rufe makarantar ne, ya daina karantarwa. To da ya dawo sai zama yanzu yana da malaka lugawiyya alƙawiyya, yana da Larabci mai ƙarfi fiye da da, yana da irin yadda zai bincike da faɗaɗa abubuwa fiye da da. A cikin shekaru 5 ɗinnan kuma wasu littattafai da kayan aiki sun ƙaru, sannan ga canjin yanayi, ga abubuwan gari da ya faru, sai ya zo fatoyin shi sai suka rinka canzawa. To kaga irin wannan yanzu misali a cikin mazhabin Shafi'iyya za ka ji sun ce sunna ne a yi alkunuti a sallar asuba kullum, kuma sunna mai ƙarfi. Idan ka ƙi da gangan, sallar ta ɓaci. Idan ka ƙi da mantuwa, sai ka yi ba'adi, sai ka yi ƙabli. Sai kuma wata magana sai ka ji an ce a cikin mazhabin Shafi'i yin alkunuti a sallar asuba mustahabbi ne, in ka yi yayi, in baka yi ba kuma ba komai. Sai ka ji an ce a cikin mazhabin Shafi'i Yin alkunuti a sallah asuba bid'a ne. In kai ka munana, ko da ba a cewa sallah ka ta ɓaci. To kun ji matsala ɗaya, fatawa uku. To yanzu irin wannan yakan faru ne sakamakon shi malamin yana da maganganu guda biyu, kuma waɗannan maganganu irin sun an samu saɓanin yadda a ƙasanmu in aka ji malami ya ce kaza, bayan shekara kaza ya yi wata fatawa saɓanin haka, sai mutanen ƙasanmu sai su fahimci cewa ai bai ƙware da karatu ba ne. Amma a duniyar ilimi, in aka ji malami ya sauya fatawa daga yadda yake fatawar, in dai ba mai son zuciya ba ne, sai a ce yana nuna tsananin tsoron Allah. Shi shine a can ga abin da ya sani a lokacin, daga baya ya zo ya ga wani abu saɓanin haka, don haka kawai sai ga abin da ya dace gare shi shine ya faɗi abin da yanzu ya ga ya dace. Mai yiwa ba lallai ne ya tuno ya taɓa yin fatawa a baya saɓaninta ba. Don haka yanzu ya tashi kawai, in aka ce, "Algawata malam, ina hukuncin aka ɗaura aure kaza kaza?" Sai ce babu auren. Shikenan, sai ya shiru. Sai wani ya ce, "Akar makalla, amma shekara 7 da ta wuce kana wa'azi, an yi maka tambaya irin wannan, ka ce kuma akwai auren." Wani lokacin har sai ka ji ya ce, "To in dai ya tabbata na faɗi haka." Sai wani ɗalibi ya ce, "Tabbas ka faɗi haka, dan ni ne ne tambayar." Sai ce, "To gaskiyar lamari na bar wannan fatawar, to wannan da na faɗi yanzu ita nake a kai." To a Najeriya ne sai a ce, "To kun ga karatun shi ba tabbas, yau ya ce kaza, jibi ya ce kaza, to wallahi ku kauce." To amma a duniyar ilimi ko sai su ce wannan yana nuna malamin yana da tsoron Allah, kuma malamin yana da muwasalatul bahath wal munazar, yana ƙara bincike, yana ƙara tattaunawa da malamai. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To kun ji dalilai biyu manya da suke sawa ka iya samun bambanci tsakanin maganar da Bagawi zai kawo a Sharhu Sunna da wadda ka sani. Dalilin farko shine shi ya ɗauko daga littafin asali na malamin, kai kuma ka ɗauko daga littafin da ya ruwaito, ya ruwaito, ya ruwaito. Dalili na biyu shine ya yiwu malamin ne asali yake da maganganu guda biyu, kuma duk malaman fiƙihun nan ko ana samun suna da maganganu guda biyu akan wasu matsaloli da dama, saboda mutanen kirki ne masu tsoron Allah. Idan suka ga yanzu na faɗi kaza, daga baya na ce kaza. Ai na kawo muku misali jiya. Imam Malik aka ce, "Algatu malam, ina hukuncin mutum na alwala ya tsefe yatsun kafa?" Sai ce, "Wannan ba wani abu ne da za a matsa mutane, ku rabu da mutane kawai, ba a yi." Ta yi sai almajirin shi ya ce, "Algatu malam, mu mun samu hadisi da abokin Kalaisu ya karantar da mu a Masar, gashi gashi." Imam Malik ya ce, "Ban taɓa sanin hadisin ba, amma hadisi ne mai kyau." Abdullahi bin Wahab ya ce da jama'a suka taru sai na ji Malik na cewa, "Kai e, ku rinka tsefe yatsun kafafuwanku a alwala." To yanzu wancan da ya ji waccan fatawar makon da ya wuce, ya zo aikin hajji, ya zo umara, ya zo ziyarar masallacin Annabi, ya koma ƙasarsu. In ya je ƙasarsu me zai ce? Maliku ya ce game da tsefa yatsu a alwala ba a yi. Wannan kuma da ya iso yau ya jifa, sai ce Maliku ya ce ana yi. Wannan shi ya sa dole ita kanta Mudawwana ko Asadu Dan Furat sai da ya rinka cancanza ta, saboda an rubuta ta, an tattara ta tun Malik na da rai, tattaruwar fatawoyin shi ne. To kuma yana nan da ran Ɗan Kasim ya dawo gida Masar, sai wata matsala ta faru, sai ga abin da ke cikin Mudawwana bai gama gamsuwa da shi ba, sai sake rubuta Imam Malik, "Akarmakallahu, bayani dangane da kaza." Sai Imam Malik ya sa alƙalamin shi sai rubuto mai. Ana karanta ta sai kuma a ga ta saba da abin da ke cikin Mudawwana, sai ka ga sun sake canza abin da ke cikin Mudawwana. Jama'a, kuna fahimta waɗannan abubuwan da kyau? Da haka duk sanda ka ga muna karatu nan mun ce Maliku ya ce, Shafi'i ya ce, wane ya ce, in ka ga an samu saɓani, to ka ji ɗayan biyun dalilan ne. Jama'a, kuna fahimta? Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Sai mu koma sama cikin karatu. Malam ya ce, wa yahki adillata kullum minhum bi shay'in min at-tafsili. To sa'an nan kuma idan Imamu al-Baghawi ko idan ya kawo maganganun malaman nan waɗanda suka haɗu a kai ko kuma suka yi saɓani, sai ya ba da labarin dukkanin dalilan kowane malami, kuma sai ya yi bayanin dalilan filla-filla in ihtajal maqamu ila tafsili, idan har wurin yana da buƙata zuwa ga bayani filla-filla. Wa ahyanan, wani lokacin kuma yujmil alqawla fiha, sai ya faɗi dalilan a dunkule, In lam yakun thamata ma yad'u ila tafsil, in ya zama babu wani dalilin da zai sa sai an yi bayani filla filla. Jama'a, kun fahimta? Wani lokacin kawai sai ce Maliku ya ce kaza, hujjar shi ita ce aya kaza. Wani lokacin sai ce Shafi'i ya ce kaza, hujjar shi ita ce kaza, saboda ya lura cewa ba sai an tsawaita bayani ba. Amma wani lokacin kuma fa wajen tabbatar da hujjar sai ya tsawaita bayani. Jama'a, kuna fahimta? Duk waɗannan abubuwan fa ana baka analysis ne, ana yi maka bayani ne game da yadda littafin yake, dan kar a zo wata matsala ƙwaya ɗaya, jama'a, sai ku ga za a yi kwana da kwanaki ana karatunta, sai ka ce dama an faɗa. Jama'a, mun fahimta? Wa rubama rajjaha min tilkal ara'i. To wani lokacin kuma shi Bagawi sai ya karkata akan daga cikin ra'ayoyin, sai ya zaɓi wani ra'ayi sai ya fifita shi, mastabana lahu sawabuhu, ra'ayin da ya gane shine daidai. Shafi'i ya ce kaza, Ahmad ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, Sufyan ibn Uyainata ya ce kaza, sai ka ji ya ce ra'ayin da Auza'i yake a kai shine daidai. Idan ya gano shine daidai din, ba wai kawai da son zuciya ba. Sai ce wa in kana ala khilafi mazhabihi, ko da wannan ra'ayin ya saba mazhabin shi, allazi yantami ilaihi, wanda yake dangantuwa zuwa gare shi, shine mazhabin Shafi'i. Al-Imam al-Baghawi, kamar yadda muka ji a tarihin shi, yana dangantuwa zuwa ga mazhabin Shafi'i. Me yasa? Saboda tsakiyar inda aka haife shi a cikin malamai ne masu karantar da littafan Shafi'iyya. Duk mutum kuwa Ibnu bi'atihi, ba yadda ka isa ka kauce wa yaren iyayenka ko karatu ko aƙida ko ɗariƙa ko mazhabar iyayenka, sai ran da ka bunƙasa ko ka burunƙasa, to ran nan ne sai ka ɗaukar wa kanka wani yare ko wata mazhaba ko wata aƙida. Amma ka isa a haife ka tsakiyar Yarabawa, a tsakiyar Yarabawa a haife ka, ka shekara 15 kuma ka ce ba za ka yi Yarabanci ba, to me za ka yi? Zai yiwu? To malaman da aka haife ka a tsakiyarsu, misali Warshi suke yi. Yanzu dukkanmu da muka yi karatun allo, ba wanda aka koya wa Hafs a karatun allo, duk Warshi ne. Dukkanmu da muka yi karatun soro, ba wanda aka koya mazhabar Shafi'iyya ko Hanabila, Malikiya aka koya mana. Me yasa? Malaman ƙasarmu, iyayen da suka haife mu, wannan shine abin da malamansu suke a kai. To duk abin da ka ji mu a yanzu saɓanin wancan, to daga baya ne. Haka abin yake. Na haka Imamu Albagawi, malaman da suka karantar da shi tun yana ƙarami Shafi'awa ne. Na haka shi ma ya taso yana dangantuwa ga haka. Ba laifi ba ne ko kaɗan. Amma ka san laifi shine a ce maka Annabi ya ce, sai ka ce to ai mu muna da maganar Shafi'i, don haka ba za mu batta ba. To shine laifi. Don haka in ka ce kai ba Malike ne, ba kai laifi ba. In ka ce kai ba Hambale ne, ba kai laifi ba. Kana nan kana bin Hambaliyarka ko Malikiyarka, sai hadisi ya zo, to kar kai tawili. Za ka ji haka game da Imamul Bagawi, yana nan ba Shafi'an shi, amma in mas'ala ta zo kuma sai ka ji ya karkata zuwa ga abin da yake da dalili. Za ka ji karatu na musamman bayan wannan akan haka. Sai yake cewa illa annahu, sai dai kuma ko da ya zaɓi matsala ɗaya daga ciki saboda ita ta bayyana mishi cewa gaskiya ko, to la ya takallafu ta'ana fi adillatil mukhalifi, baya kuntata wa kanshi cewa sai ya biya sassoke dalilan waɗanda suka saba mai a fiƙihu. Haka ake yi. Me kai ka ɗauka? Kai ka ɗauki cewa za ka rinƙa yin sallah kana sakin hannu, kana da dalilanka? Eh. Wane ya ɗauki cewa shi zai runga runguma hannu, ka san yana da dalilan shi? Eh. To in ka zo tattaunawa sai ka tattauna dalilanka, ka tattauna dalilan shi, ba sai kuma ka da ka zazzage shi cewa ai dama baya aiki da littafan fikihu, ai baya kaza, ai baya kaza, ai ya rena malamai. A'a, kai yanzu dai ka gamsu da wannan, eh, ita ka karkata gare ta, eh. To ana so shi kuma a babin adalci ka bayyana mecece tashi hujjar. Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana daga abin da Baban Tine yayi ya zalunci kanshi a zaman da yayi don ya goyi bayan sarki akan haka. In ya tabbata shi malami ne kamar yadda yake faɗi, a daidai lokacin da Shi ya ce ya san daga cikin waɗanda malaman fiƙihu sun amintu a yi sallar Juma'a kafin hantsi. Shikenan, ashe su Albani ba su suka ƙirƙiro ba. A sai ce wannan abin akwai shi, ba wani abu. Amma wannan fitina ce, wannan neman jawo rikici ne, wannan kaza, sai ya ƙoƙarin rugurguza fatoyin su Imamu Ahmad da hadisan da su Imamu Ishaq da sauransu. Me yasa? Saboda kawai yana da bakar gaba da da'awar salafiya da su Albani suke akai. Wannan shine abin da muke suka. Shi yasa mu kuka ga muna da sauƙin al'amari, amma ana fassara mu da zafi. Shine mu mun riƙe ra'ayinmu, amma mu ba mu hana kowa ya bi nashi ra'ayin ba. Amma baka isa ba kuma ka ce sai mu bar namu ra'ayin saboda kai, kuma ka ce in ba mu bari ba ba za a zauna lafiya ba. To sai a ce muna da tsauri, sai mu ce kai kafi mu tsauri, saboda kai bayan ka riƙe naka da tsaurin tsiya kuma ka ce dole sai wani ya bar nashi. To wa ya fi tsauri, mu da kai? Mu yanzu duk limaman garin nan shekaru 30 da ta wuce na Izala muna bin su sallah, amma kaf ɗinsu suna sakin hannu a sallah ne tun a wancan lokacin. Har yanzu akwai waɗanda sakin hannu suke a sallah, amma muna bin su. Amma ba su da hadisi ko ƙwaya ɗaya daga Annabi cewa a saki hannu a sallah. Mu mun san haka, kuma a shekarun nan dukkan su ka kewaye su, ka ambaci sunana, har zauren gidansu na je, ba wanda ya iya kawo min hadisi a cikin shekarun nan 30, sai dai ya kawo maganganu da abubuwa na son zuciya. Amma duk da haka za mu bi su sallah. Amma in suka miƙe cikin jama'a fa, sai su ce waɗannan sun tsananta, sun kuntata wa mutane sun. A'a, ku ne kuka tsananta. Baka da dalili kana yin abu, kuma ka ce wanda yake da dalili ya bari ya dawo naka. Saboda haka a manhaji na ilimi, Ɗan Fodiyo ya bayyana wannan a cikin littattafan shi. Idan kai ka gamsu akan kaza da dalilanka, to ka riƙe waɗannan abin. To duk wanda kake so ya bar nashi ko, Ɗan Fodiyo ya ce sai dai nasiha da irshadi, amma ba tankwarawa da ƙarfin tsiya ba. Amma su Baban Tuna suna zaune, wai sarki yana cewa wai ga 'yan sanda nan, da sai su ce a 'yan sanda a bar mu, mu malamai mu zauna mu tattauna mana. Kuma in ba dan 'yan iska ba ne, me ya hana su su zo nan Darul Hadisi su zo mu tattauna nan? Mu 'ya'yansu ne, mu kannansu ne, mu almajiransu ne, su zo mu tattauna mana. Me yasa sai sun fake da sarki dan a hana mu magana, su a ba su su yi magana? Dan haka da Sani Yakubu shugaban Izala, da shi da ainihin Baban Tina, in sun cika malamai, muna gayyatar su 24 hours nan da ran da Allah zai ɗauki ranmu su zo, ko bacci muke su taso su zo, za a tattauna. Su zo a tattauna in dai su malamai ne, ba sai sun fake da sarki ba. Mu yanzu da'awar mu ba mu fake da wani mai mulki don ya karfafi da'awar mu ba. Mun shirya duk abin da ka ji mun faɗa, ka taho kai tsaye ka zo za mu tattauna da kai. Mun shirya, ba ma neman sai wani ya sa bindiga za mu yi maka barazana. A'a, da ilimi da kanka za a zaunar da kai. Abin da muka faɗa gashi, kai kuma me abin da ka faɗa? Saboda haka zindiƙai daga cikin malamai irin su Sani Yakubu da irin su Baban Tine su ne suke tsayawa a bayan sarakuna don su kare ra'ayinsu. Wa hal afsada dina illa muluku wa ulama usu'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suka kashe addini sai miyagun malamai da masu mulki miyagu da kuma jahilai da ke son bautar Allah da jahilci. Don haka Darul Hadisi Salafiya an kafa ta ne don ilimi, kuma kana da 'yancin duk abin da ka ji labari ka nuko gari ka taho, ba wanda zai dake ka, ba wanda zai zage ka. Ka zo ka zauna. Tun ba mu gina Darul Hadisi ba, dattijo ya taso daga nan cikin garin Zaria, dattijo ne ya haife ni, malami ne, limami ne. Ya ce na sha jin kasusuwanka na wa'azozinka, na san cewa ba ka da son zuciya cikin ku 'yan Izala irin yadda kuke da son zuciya. Shine na ji cewa kai ma ka ce taron suna ba kyau, ko mecece hujjarka? Shikenan. Sai na ce mishi ala gafarta malam, tunda na fahimci ga yadda ya zo kuma na fahimci daga inda ya zo, sai na zaro Lawali da Sani, Jawahirul Iklil. Sai na ce ala gafata malam, ku kuka karantar da mu a Muktasar.
Gashi mai Muktasar ya ce wa yukrahu amaluha walimatan, an hana a yi harkar taron suna ko cin abincin ko walimar ko menene a matsayin tara jama'a. Na ce gashi mai Muktasar ya faɗi. Sai na ce gashi mai sharhi mai Sani ga abin da ya ce. Ya ce ma'anar haka shine ba a tara mutane a gidan, sai dai a dafa abincin a raba wa mutane, ana faɗa musu sunan ɗa. Na ce ala gafata malam, ka ji hujjar mu? Sai ce wallahi ya gamsu. Shikenan. Malam Ba'are har shago na ya zo ya same ni ina tela da buhunan littattafan shi, yau kusan shekara 20 da wani abu. Yana zuwa ya ce kai na Albani? Na ce ni ne, algafata malam. Ya ce to duk kun zama kahirai. Na ce Allah ga ta malam, ya aka yi haka duk kun zama kahirai? Ya ce fawailul lil mushrikin alladhina la yutuna zakata. Allah ya ce azaba ta tabbata ga mushrikai saboda ba sa ba da zakka. Ya ce ba kwa wa'azin zakka. Na ce to insha Allah malam mun tuba kuma za mu ci gaba da yi. Sai ya ce to Allah ya muku albarka. Sai ya cire hular shi da rawanin shi, na sa aka damo mishi fura, aka gaso mishi tsire, aka kawo, ya ci, muka tafi. Ya ɗora shi akan mashin, shi kenan. Wallahi abin da muka yi da Malam Ba'are kenan, in ƙarya ne mai yana kabari, Allah ne shaida. So ba matsala ba ce ta ka ce bari ka je ka yi amfani da wane. Yanzu wannan abin da su Sani Yakubu suka yi mana ya canza mana? Bai canza mana ba. Mutuncinsu ya zube, musamman shi Sani Yakubu da na fi kowa sanin shi a duniya, kamar yadda ya faɗi a kaset ɗin, sai na gane cewa ya koma ya zama malam fada baya ƙauna Allah. Don Malam Sani Yakubu ya karantar da ni ina Barewa Kwaleji, yana daga cikin waɗanda suka ɗora mu akan wannan aƙidar. Amma kuma daga baya ya zo ya zuƙe saboda me? Yana son ya riƙe shugabanci a ƙungiya. To ku gaya mana, ku faɗa mana, haka ake malanta? Ba haka ake malanta ba. Baya nuna, shi yasa nake cewa mu yanzu a nan makarantar ga irin fatawar da muka tafi akai, ga irin ra'ayoyinmu, ga irin mazhabin, ga manhajin da muka tafi. Ba ma cewa gwamnati sai ta tirsasa wani da ƙarfin tsiya. Dan me? Ba ilimi kenan. Mu muna son ne da ilimi a canza ka, kai da kanka ka gamsu. Yanzu duk wannan zaman da aka yi da wannan rudanin a fada, 'yan bokon cikinsu irin su Salanke, Dr. Bello, duk sai mutuncinsu ya zube. Sai mu gane ashe ba su da ilimin na boko. Inda suna da ilimin na boko, su matsala allurar rigakafi ta dame su. Nan da aka kira farfesoshi aka ce duk mai magana su zo, me yasa Salanke bai zo ba? Sai suka je suka fake bayan mai sarauta, kuma aka ce kar ai magana, amma su kuma suka yi. To kaga wannan sai nuna mana me kenan? Babu adalci, babu harkar ilimi. To shi yasa 'ya'yanku suka fito suka ce to makarantun ma duk a rufe, kafirai suka yi ta auna muku bindiga suna kashe ku. Na rantse da Allah, abin da ya faru a Maiduguri kenan. Ba su Malam Ja'afar sun ce za su karantar, su Albani sun ce za su karantar, su Muhammad bin Uthman, dukkan mu uku ɗin nan muna da azuzuwa da muke karantarwa. Muna cewa a karantar da mutane. Malaman nan da sarakunan nan da 'yan siyasa suna ganin in an karantar da mutane akwai matsala. Da mu da su Malam Jafar ɗin da sauransu, yaran suka tsine mana albarka, suka nuna mu kanmu ba su son karatun, don haka a bar su. Yadda suke harbin sarakunan haka suke harbin mu. Suka ce to duk a bar karatun ma, a koma gaba ɗaya a ci uban kowa. Wallahi ni'ima ce da Allah ya kawo muku, mu za mu tara matasa mu ce musu a yi karatu. Ran da duk aka rasa wannan ni'imar ko matasan bindiga za su ɗauka, mu ma muka ce musu ba kyau su harbe mu. To kuma yadda kuke tunani wai a ci gaba da karatu amma a zauna yadda ake, wallahi ƙarya kuke. Wallahi ba zai yiwu a ci gaba da karatu. Kai yanzu a sanya wannan kafcecen littafi mujalladi 16 kuma ana karatu, ka ce wai har yanzu a zauna yadda ake? Ba zai yiwu ba. Jama'a, ko jarida ce mutane ke zaune suna hira aka kawo aka canza, tana canza hira wurin ko ba ta canza? To balle Qur'ani da hadisi jama'a. A zauna a Zariyan nan a karanta Bukhari, a karanta Muslim, a karanta Nasa'i, a karanta Abu Dauda, a karanta kaza, kuma sai ku ce wai a ci gaba sallah yadda aka iya? Ina, ba zai yiwu ba. Saboda haka daidai lokacin da ake cewa a yi karatu, to a rinka lura In an yi karatun yoya za a yi ne? Kai ka shirya karatun ya canza ka koko ai ta karatun irin wannan karatun da ake a cikin fada na Ashafa. Qala ya ce alƙali alƙali ya lura la anhu la shadda wa fil mas'alati khilafun bainal ulama'i. Shi kanshi mai karatun bai ji abin da ya ce wa kanshi ba, balle wani. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka illa annahu la yatakallafu ta'ana fi adillatil mukhalifi, baya kallafa wa kanshi, shi dai ya tattauna ga inda ya karkata, to ba zai ce kuma sai ya biya sassoki dalilan waɗanda suka saba mishi ba. Wannan a cikin babin da'awa suna kiran shi al'adab ma'al mukhalif, fiqhul adabi ma'al mukhalif. Mutumin da kuke da saɓanin ra'ayi, yaya za ka mu'amalance shi? Don ra'ayinku ya saba, ba za ka ce shi kenan a'a. To amma kamar yadda nake cewa, su suke neman fitina saboda jahilci kawai. Ba zai yiwu ka yanzu a Zariyan nan sai ka tashi ka ce wai dole duk wanda ya tashi ya karatu wai dole sai ya bi ra'ayinka. Ba haka ba ne. Amma matsalar ya bi nashi ra'ayin, kai kuma ka bi naka ra'ayin, amma dai ya zama yana da dalilan shi. Shikenan kawai. So mu yanzu 'yan salafiya ba cewa muke dole kowa sai ya yi sallah irin tamu ba, amma me dalilin da yasa muke sallah iri kaza? Me yasa muke aƙida iri kaza? In ka gamsu ka bi, in baka gamsu ba fa, za mu ci gaba da karatu, za mu ci gaba da bayyana. Ran da Allah ya gamsar da kai ka bi abin da muka ce, ran da Allah ya gamsar da mu, mu bi naka. Amma shikenan sai a ce a'a, dole wai sai ka dawo, wai sai ka bi kaza. Malam ya ce wa hadha ghayatun fil insafi wal wari. Wannan ya kai matuƙa kenan wajen adalci da kuma taka tsantsan, ko kuma da tsantseni, ko da kiyaye abubuwa a bisa yadda suke. Ala anna lahu fi hadha kitab. To sai kuma malam ya ce ala annahu fi hadha kitabi yanhu manhal muhaddithin. Ko da ike fa a cikin wannan littafi Bagawi yana tafiya ne irin tafiyan malaman hadisi, wa man nahaja nahajahum, da wanda ya bi irin tafarkin su malaman hadisin, min alfuqaha, daga cikin malaman fiqhu. To menene tafarkin malaman hadisi? Menene tafarkin malaman fiqhu da suka biye wa malaman hadisi? Fit ta'awili, ta'awili da ainun, fit ta'awili alal hadisi sahih, wajen dogaro da hadisi ingantacce. Wannan shine manhajin malaman hadisi. Ko da ike kaji Bagawi shafi'iyul mazhab, ko da yake kaji Bagawi yana duban maganganun malamai ko, amma yana bin tafarkin malaman hadisi ne da kuma malaman fiqh waɗanda suke bin tafarkin malaman hadisi wajen dogaro da hadisi sahihi, wal akhdhi bihi, da kuma riko da hadisi sahihi. Faqad sarraha fi bahth khiyar al-itq min kitabihi hadha bi annahu mata sahha al-hadith ta'ayyana al-masir ilayhi wal akhdh bihi. Yace faqad sarraha, Imam al-Baghawi ya fito ƙarara fi bahth khiyar al-itq, game da bahasi na zaɓen yanci. Ma'ana ke baiwa ce, kin yadda ki ci gaba da zama ƙarƙashin auren wane a matsayinki na baiwa ko kuwa baki yadda ba? To malaman fiƙihu suna da nasu maganganun, Annabi kuma yana da nashi maganar. To da ya zo ƙarƙashin wannan matsalar min kitabihi haza, a cikin wannan littafin nashi, bi annahu, sai ya ce amma sai dai fa kuma mata sahhal hadithu, duk sanda hadisi ya tabbata, ta'ayyana al-masiru ilaihi, to dole ne a koma a bi wannan hadisin, wal akhadhu bihi, kuma a yi riko da shi. Asalin wannan matsala ita ce Barira baiwa ce wasu mutane suka mallake ta, sai suka zo tallanta wurin Aisha, ko kuma ta zo neman Aisha, ki saye ni in zama a ƙarƙashin ki, ki ‘yanta ni. Aisha sai ta ce ta yadda, amma sai su mutanen sai suka ce a mun yadda za mu siyar miki, amma kuma har yanzu mu ne iyayen gidanta. Sai Aisha ta gaya Annabi, sai Annabi ya ce a'a, wanda duk ya yanta bawa shine uban gidan shi. Me yasa mutane suke kirkiro sharuɗa waɗanda ba su a littafin Allah? In kai sharaɗi ba shi a littafin Allah, ko ya kai 100, to sharaɗin banza ne. Don haka Aisha ke siye ta, alwala'u liman a ataka. To bayan da aka yanta Barira, to da tana da miji bawa ne. To kun ji inda matsalar ta taso. To yanzu wannan bawan Sai Annabi ya bata zaɓi: in kina so ki ci gaba da zama a ƙarƙashin shi, in ba ki so aure ya mutu. To fatawa Annabi kenan. To sai aka samu wasu malaman fiƙihu sai suka ce a'a, su fatawarsu saɓanin haka ce. Bai wannan tana ƙarƙashin shi a matsayin baiwa, yanzu an ‘yanta ta, har yanzu matar shi ce. In ya yarje mata ya sake ta, in bai yarje mata ba kenan. Hadisin Annabi kuma ya nuna a'a, da zaran ‘yantuwarta to ta ‘yantu daga zaman auren shi ma, tun da aka haɗa auren an iya haɗawa ba a nemi izininta ba, don baiwa ce. Kawai sai a ce an haɗa ki aure da wane, ko ta ce ba ta so, aure ya yiwu saboda baiwa ce. To yanzu ta samu yanci, to tana da zaɓin ta ci gaba da zama ko ba ta ci gaba da zama ba, in ji Manzon Allah. To malaman fiƙihu kuma sai suka ce a ba ta da wani zaɓi. To da Bagawi ya zo sai ya ce ko da ike fa, in hadisin Annabi ya tabbata, abin da ya dace a bi hadisi. Ko kun fahimta jama'a? Gashi a ƙasa sai malam ya ce qattar sama bizalika khatta ko khattai imamihi. Haka haka da Imamul Bagawi ya yi ko, to ya bi takon limamin shi ne Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Shafi'i alladhi yaqulu fi risala, Imam Shafi'i a cikin littafin shi na usulul fiqh mai suna Ar-Risala, faƙara a cikin faƙara ta 598 ta haƙiƙin Ahmad Shakir kenan. Imam Shafi'i ya ce: wa amma an nukhalifa hadithan an Rasulillahi thabitan anhu, kun ga a ce mu saba wa hadisi daga manzon Allah wanda ya tabbata, fa arju Allah yu'khadha zalika alaina insha Allah. Muna fatan in Allah ya so ba za a kama mu da haka ba, mu saba wa hadisi sahihi mu mun san ya tabbata. Imam Shafi ya ce muna fatan kada a kama mu da laifin haka. Walaysa zalika li ahadin, dan bai dace wani ya haka ba. Walakin qad yajhalu ar-rajulu sunnata, sai dai kuma mutum yakan jahilci sunna a lokacin da zai yi fatawa. Fayakunu lahu qawlun, anan lahu qawlun ne, fayakunu lahu qawlun yukhalifuha, haka ko? Sai ya zama yana da wata magana wadda yayi wadda ta saba ma sunna saboda ya jahilci sunna. Jama'a, kuna fahimta da kyau? Sanda kake fatawa kaza, ashe akwai wata sunna baka santa ba, sai ka saba mata. Kun ga ba da gangan ba ne. La annahu amada khilafaha, ba dan yayi gangancin ya saba wa sunnar ba. Wa qad yaghfulu mar'u, kuma mutum yana iya gafala. Ka sani a lokacin fatawa sai ka gafala. Wa yukhti'u fi ta'wil, sannan kuma mutum yakan yi tawili, yayi kuskure a wajen tawili, a wajen fassara. Wannan yana kawo uzurorin da ke iya sa musulmi ya saba ma sunna ne kawai waɗanda ake karɓe. Shine na farko, ka ba da fatawa baka san hadisi ba, to wannan uzuri ne. Na biyu, ba da gangan kai ba. Na uku, ka sani amma lokacin fatawar ka manta. Na huɗu, ka sani amma da ka zo fassara hadisin sai fassara sai ka kuskure ta. To duk wanda ya fassara hadisi da wannan ko aka samu kuskure ba a zargin shi. Amma Shafi'i ya ce muna ji muna gani, Annabi ya faɗi, mun fahimta, mun sani, mu saba. Ya ce in Allah so ba mu fatan a same mu da haka. To kaga Bagawi idan ya kasance haka, to sai a ce walillahi darruhu, alherin Allah ya kai mishi, domin kenan barewa ba ta yi gudu ɗanta ya yi rarrafe ba. Haka ya kamata mu kasance. Na'am, mu riƙe mazhabanmu, amma ran da muka ji Annabi ya ce kaza sai mu dawo mu bi na Annabi da yake daidai. Zan dawo in na zo karkare wannan share fagen, yana daga cikin abubuwan da zan tattauna mana. Ba wanda ya hana ka kai aiki da Risala ko Askari ko Qurtubi ko Muktasar. Duk duniya ba wanda ya ce kar kai aiki da su. Ci gaba da aiki da su, ci gaba da karantarwa. Mu ma muna aiki da su, muna karantar da su. Amma ran da kai karo da hadisi mai Risala ya ce idan ka taso daga sujuda ta biyu a sallah, sai ce faƙum kama anta, ka miƙe tsaye kamar yadda ka taso, wala tarji jalisan, kar ka koma ka zauna. Yanzu yana cewa kakkai jilsatul istiraha kenan. Sai a ce a hadisin jilsatul istiraha gashi nan a cikin Bukhari, gashi a cikin Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah da Musnadul Imam Ahmad daga Annabi, to za a yi. Sai wani ya ce ai sai da Annabi ya tsufa. Sai a ce a'a.
Wannan ƙarya ce, ba inda aka ruwaito, domin samari ne suka ruwaito Annabi na yi, kuma suke tafi suna yaɗawa a duniya cewa Annabi ya ce musu su yi. Don haka jilsatul istiraha sunna ce, ba sai an tsufa ba. Kuma to ai mai Risala ya ce kada a yi, sai a ce a'a, mai Risala ya ce kada a yi, amma Annabi yana yi, to don haka za mu yi. To shi kenan fa. To sai wani ya ce a to yanzu kun zagi malaman fiqihu kenan, to yanzu kun karyata, yanzu kun ce fiqihu ba sani ba, yanzu kun fi su ilimi. Sai a ce a'a, mu dai yanzu da hadisi muke aiki, kuma ita ma Risala muna aiki da ita, amma duk inda muka ga magana ta ta sabawa magana Annabi ba za mu bi ba. Misali, Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya sallar la'asar sai ya shiga ɗakin kowace matar shi cikin mata tara, ya zauna da ita, in yana da buƙata ya matsi kusa da ita su tattauna, ya rungume ta, ya duk abin da zai, sai ya fice. Da mai Izziya ya zo sai ya ce in kana da mata biyu, ɗaya Aisha ɗaya Hafsa misali, to ranar girkin Aisha ya ce in kana buƙatar hularka ko leƙa ɗakin kakkai, sai dai ka tsaya dokin ƙofa, miƙo min hulan nan. In ta ɗauko koriya ka ce mm shuɗiyan nan, in ta ɗauko ka ce mm mai zanen nan, kar ka sake ya ce ka shiga. Sai a ce to kaga wannan magana mai Izziya kuskure ce, amma ga aikin Annabi, don haka za ka iya shiga ɗakin wata matar. Iyakarta kenan. Na biyu sai a ce mai Izziya ya ce idan ka auro 'yar mai kuɗi, ka auro 'yar talaka, to kowace sai ka ci da ita da irin cimar gidansu. 'Yar mai kuɗi suna cin taliya da Indomie da bankararrun kaji da ice cream da yogurt mai sanyi da ruwan fridge, ana kunna musu janareta, sai ka rinƙa mata haka. Ita kuma 'yar talaka an ɗauke wuta, stabilizer ya fashe, transformer ba wuta wata 6, sai ka bar ɗakin ta haka. Me suke kunnawa a gidansu? Kendir. Me suke ci? Tuwon masara datsa, miyar kuka lami, sai ka ci da ita. Haka karatun yake a cikin Izziya. Sai a ce a wannan ya saba ka'idar adalci da Ƙur'ani da sunna suka bayyana, don haka ba za mu ɗauki maganar Izziya ba, za mu ɗauki maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, kun ji abin da muke kenan fa. Yau shekara 30 suka ɓata sunanmu, suka ce muna zagin littattafan fiƙihu, mun rena, mun ce mun fi su ilimi, mun ce kaza, suka yi ta'aran bakinmu su ne mana ainihin sharri. Iyakarta kenan. Kuma duk in ka kewaye su a Najeriya masu mana wannan sharrin ko babu ɗaya daga cikinsu da za ka samu yana karantar da littattafan fiƙihu a inda yake. Ƙarya suke kawai, sun fake da littattafan fiƙihu ne saboda me? Saboda kawai su ɓata mana suna. A makarantar nan muna karantar da Risala, muna sharhinta, muna sanyawa a kaset, ko ina kasusuwan na yaɗuwa. Dukkan waɗannan da ke suka, ka je ka same su ka ce za ka yi karatun Risala wurin shi, in ma yana da lokaci, ka je ka gani zai karantar da kai Risala. To dokin mai baki ne kawai ya fi gudu. Saboda haka haƙiƙanin al'amari a tsari na ilimi, ka yi aiki da duk mazhaba ka, ba wanda ya hana ka, ba wanda ya taba cewa aiki da mazhaba bid'a ne. Amma riƙe mazhaba ɗaya ka ce duk wata mazhaba a duniya ba daidai ba ce, wannan ƙarya kake, babu wannan a karatu. Ko su malaman fiƙihu ba su faɗa haka ba, cewa suke idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi, hadisin ya tabbata shine mazhabi na. Sannan Imamu Malik yana dab da zai rasu ya tattaro almajiran shi suka kewaye kabarin Annabi, ya ce musu na shekara fiye da 40 ina karantar da ku, to kowane mutum ana iya ɗaukan maganar shi, wani lokacin ana tunkuɗewa. Ya ce illa sahiba hadhal qabri, sai mai wannan kabarin, ya nuna kabarin Annabi, ya ce shi duk maganar da ya faɗi ɗauka ake. Saboda haka jama'ar musulmi, mu kun ji tafarkinmu, mun yadda da littafan fiƙihu kaf, muna karantar da su, don mu ba mu da kara ta ƙarya, ba mu da munafunci, ba mu da dungu. Wallahi in ba mu yadda da littafan fiƙihu ba ko wannan maganar ba za mu faɗe ta ba. Haka take tintini, ba daga baya ne muka same ta ba, ba daga baya muka canza ba, haka kuma muke insha Allah har abada. Amma ba ma riƙe su kam a ce ga hadisi ya zo mu ce mutu ka raba. Ka ji yadda na faɗi jiya, duk matsalar da muka riƙe ta ko to hadisi ka iya raba mu da ita. Hadisi na zuwa ya ce wannan abun ba daidai ba ne, sai mu bari. Wannan shine dalili.
Saboda haka muna kiran ku jama'a zuwa ga wannan shine manhaji kuma mazhabi na Ahlus Sunna. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Thumma innahu lam yukhli kitabahu min tafsiri gharib hadith. Jama'a, kun dai ji fa ƙarin bayani na littafin ko? To kuma littafin nashi bai ƙyale shi haka ba ba tare da fassara kalmomin hadisi ba, su ake kira garibul hadith. Gharibul hadith wani ilimi ne da malaman hadisi waɗanda suka ƙware da Larabci suka zauna suka tsara shi, saboda maganganun Annabi wani lokacin ba yana yin su ne da ma'ana ta Larabci gama gari ba. Wani lokacin in Annabi ya magana, yadda kake fahimta sai ka ga saɓanin haka ne. To sai malamai suka ce to su sun ƙware da Larabci kuma sun ƙware da Larabcin Annabi, sai ne suke rubuta littafai gharibul hadith. To wannan littafin jama'a, in ya kawo maka hadisi yake ce maka al'arwahu junudun mujannada. To yanzu kalmar mujannada ba a saba jinta ba, sai ce maka asalinta a Larabci kaza ne, amma a hadisin nan ga yadda ta zo. To bai kyala littafin nashi haka ba, yana fassara maka waɗannan. Wa ifa'ihi haqqahu min ash-sharhi wal bayan, da kuma baiwa irin waɗannan kalmomi baƙi wato haƙƙinsu na sharhi da kuma bayani. Duk kalmar da ta zo a hadisi wadda take da dunkulalliyar ma'ana ko kuma ma'anarta saɓanin yadda ake iya fahimtar ta ko, sai ka ji ya fassara maka ita ala tariqati ahli lugha, a bisa tafarkin malaman Larabci, min zikirin lishtiqaq, ya nuna maka asalin kalmar daga ina ne root ɗinta, daga ina aka tsago ta, wal istishhad bin nadha'ir, sannan sai dubo maka irinta, sai zo ya kafa maka hujja da cewa baka ganin kaza. Misali jama'a, hadisin Abdullahi dan Umar wanda al'imamu Abu Ishaq al-Harbi ya ruwaito a cikin littafin Gharibul Hadith. Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya'jinu ala yadayhi ya'tamidu idza qama. Manzon Allah ya kasance kana ya'jinu, ya kasance yana dunkula hannun shi, ya'tamidu ala yadayhi, sai dogara akan hannayen, idza qama. To yanzu wannan hadisin lokacin da ya bayyana mana a garin nan, tsautsayi da yawa sai yasa sai mu gane zubewar wasu malamai. Sai wani malami sai ce ya duba Munjid, ya duba kamus. Sai mu ce a'a, ai kalma in ta zo baƙuwa a hadisi ba a duba kamus, ana duba dictionary ne na malaman hadisi. Ka san shi? Sai ce shi bai sani ba. Ka yi karatun hadisi? Sai ce wai tun a Haya Islam ta Katsina. Sai ce kai da Allah, wa yake magana Haya Islam ta Katsina? Ane maka maganar littattafan ilimi masu zurfi, kai dan sakandare, wa yake magana ka? Zunubin masu karatu. To ba zunubin masu karatu ba ne a zo ana magana ilimi ka zo ka ce wai sakandare, ka yi sakandare. Sakandare makaranta ce da zaka mai da ilimin da ka samu ya zama marji'i? Masu digiri ɗaya ma kana ganin ana hararar sun ana magana ilimi. Ka san garibul hadis? A to garibul hadis a nan ake dubawa. To waɗannan irin littattafan su sai su ɗauko maka, sai su ce kalma kaza, sai su ce ta zo a cikin hadisi kaza, amma da ta zo ma'anarta kaza. Kalman nan ta sake zuwa a hadisi kaza, da ta zo ma'anarta kaza. Wannan littafin da nake ishara jama'a shine littafin Gharibul Hadith, wallafar al'imamu Abu Ishaqa al-Harbi. Ka gan shi, mujalladi 5 ne, juz'i 15. Gharibul Hadith, wallafar al'imamu Abu Ishaq al-Harbi, almajirin Imamu Ahmad bin Hanbal, yau shekara 1200 da rubuta littafin. Ko kana da shi? Ɗaya kenan. Yanzu da ya kawo wannan hadisin, da ya zo fassarawa sai ya yi irin wannan abin da ake magana, sai ya ce maka asalin kalmar daga ajana ya ajinu ajinan. Ajana ya dama kullu, ya ajinu yana matsar kullu, ajinan matsar kullu. To dubi, in ana matse kulli na kokoya ake matse shake hannu ya haka ko? Sai ce to da Abdullahi dan Umar ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi sallama ya ajinu, yana cewa manzon Allah na dunkula hannun shi kamar yadda mai damun kullu take yi, ya atamidu ala yadaihi, sannan sai dogara akan hannayen izan kama, idan zai tashi. Ka ji hadisin ke. To yanzu irin wannan aikin ko, to Bagawi ya hutar da mu. Kun gansu ɗirka ɗirkan littattafai ne fa malamai suka rubuta.
Akan wannan harkar jama'a, dubi Al-Mujarrad li Lughatil Hadisi. Gashi, wane ne ya rubuta wannan? Al-Imamu Abu Muhammad Abdul Latif ibn Yusuf ibn Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Baghdadi, al-ma'ruf ibn Labbad. Ibn Labbad malamin hadisi ne kuma ya kware da Larabci. Ya rubuta wannan lugga, kalmomin da suka zo a hadisi ba a saba jin su ba, su yake fassarawa. Abu Ishaq al-Harbi ya rubuta wannan kamar yadda na gaya muku. Sannan sewa? Sai Garibul Hadis na al-Imamu Ibn al-Jauzi, Mallam Abdulrahman, ga nashi. Sannan sewa? Sai Ibn Qutayba ad-Dinawari, Gharibul Hadith. Duk waɗannan su ne malamai ke aiki da su. Sewa? Al-Gharibul Musanna na al-Imamu Abu Ubaidin Al-Qasim ibn Sallamin. Waɗannan su ne dictionary da ake duba kalmomin hadisi. Ka mallaki waɗannan littafan? Kana karanta su? Ka san ma'anarsu ma tukuna? Ka san bambancinsu da ordinary linguistical dictionary? Ko kuwa kawai za ka je ka ɗauko Munjid dictionary na Kiristoci, Roman Catholic, ka zo kana fassara mana hadisi da shi? So matsalar nan, hakikanin al'amari, wato ta wuce yadda duk mutane suke tunani jama'a. Kamar 'yan boko ne, lauyoyi, sai su ji kawai wani ne musu shishigi a cikin harkarsu. Kamar likitoci ne, sai wani ya ji su ne mushi shishigi a cikin harkarsu. Shine sai a ce muna rena malamai. Mu mun san ba su amsa sunan malanta ba. Don ka amsa sunan malanta, ba ka shiga abin da ka san baka sani ba, saboda Allah ya ce: "Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun." Kar ka shiga abin da baka da ilimi. Duk wanda zaka tambaya, in ya zo yana zaƙewa, wai kai da ka sanya mana littafin Umdatul Ahkam kana karantar da mu, wai ka yi karatun hadisi ne? A ina kai karatun hadisi? Menene a bayananka da ayyukanka ke nuna mana ka karanci hadisi? Ko kuwa kawai kayan lugal Arabiya, ka iya luga kawai, da haka kake fassara mana? Dole ne ka zo kana ta karo da masana, kuma ka ce kai ne kake da gaskiya, kuma kai ta kawo fitina. Likita ya zo ya ba da magani, ya ce ga maganin da za a amfani da shi, pharmacist ya yadda da wannan magana, nurse duk su bayar. Sai a je a samu wani ya karanta geography, in ya duba kawai sai ya jefar, ya ce ƙaryar banza, fiya-fiya ya kamata a sha. Saboda me? Saboda shi maganin kwari ya sani. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka jama'a, wallahi matsala nan ba karamar matsala ba ce. Muna jin zafin abin da suke mana, shi yasa duk kalmomin da muke faɗi a kansu ba ma nadama. Su suka jawa kansu. Da ba su shiga cikin ba lallai ba ne. Maka zo aka ce maka su Albani sun ce kaza, sai suka ce a'a, ku bar ni in karantar da ku abin da na sani. To amma sai ka ce sai ka yi magana, da ka buɗe baki za ka yi magana sai jahilcin ka ya bayyana. Da mun kira ka jahili, sai a ce wai kun ji sun cewa na jahili. Yo ka ta fare ma kasgi muke kallon shi cikin jahilai, kasgi wanda ma bai san kanshi ba, balle ya san wani abu. Saboda haka jama'a, malamin nan dukkanin in ya zo cikin littafin nan ya karo da wata kalma ko sai ya biya fassara ta a bisa hanyar da malaman lugha daga cikin malaman hadisi suke bi. Mu'tamidan fi zalika, bari ku ji wannan abin da yake ba da ka yake ba, yana dogaro ne ala ta'alifi Abi Ubaidin Alqasim ibn Sallamin. Shine wannan littafin da na faɗi, Al-Gharibul Musanna. Wannan littafin gashi marubucin shi ya rasu hijira na da 224, kenan yau shekarar shi 1213 da rasuwa. Irin waɗannan littafan ya tara yi wannan aikin. Gashi shekaru 900 da ta wuce ya mallaki waɗannan littafan. Malamanmu a wannan zamanin in suka je aikin hajji, sai dai ka gansu suna bin shaguna suna siyo kayan kwalla. Zai haɗa aure, ya ga wata yarinya a unguwarsu zai ƙara. Kayan aure akwai su a kowane gari, amma waɗannan littafan fa sai ka je Maka, sai ka je Madina, sai ka je Masar. To in ka je can irin su ya kamata ka siyo kayan aure. Ko ka aiki duk wani yaro ya shiga Tudun Wada, zai siyo maka, ko 'yar sarki za ka aura. Amma sai ga malami da rindume man akwati a Maka, akar makalla wannan mai shi ya ji alamun goma, ai za ku zo za ku sha biki. Za ku sha biki. Ko abin da kuke so a kira ku ku tattauna matsalolin karatu.
Biki ba jiki za a ƙara muku a sa kunku jidali ba. Wa Ibn Qutayba, da littafin Ibn Qutayba, shine wannan Gharibul Hadith. Wa Abi Sulaiman al-Khattabi, da al-Imam Abi Sulaiman al-Khattabi, shi ma yana da Gharibul Hadith, kuma yana da sharhi da yawa Bukhari da Abu Dauda, Ma'alimus Sunan. Imam al-Baghawi yana yawan dogaro da shi. Shi yasa zaka ji malamin farko da Bagawi ya fara kawo maganar shi shine Abu Sulaiman al-Khattabi. Wa ghairihim min a'immatil lugha, da ma dai waɗansu limamai na lugha, amma ba limaman lugha ne kawai ba. Me ake nufi? Limaman lugha kuma malaman hadisi. Bari maka kwatancen wannan abin don ka fahimta. Ka san sojoji ba sa ɗaukar ko mai gadi ko direba sai soja? To haka malaman hadisi, in suna buƙatar lugha a cikinsu, sai su ce wane je karanto lugha ɗin, saboda zai karanto lugha ne tare da regulation, tare da control. Duk inda malamin hadisi ya ga mai lugha ko, to galibi fa yana kallon shi ɓatacce ne tukunan dai ba san hadisi ba, saboda me? Zai rinka magana ne ala itarin lugha, ba shi da abin da yake tare shi, yana duban me zai faɗi. Shi yasa za ga wani lokacin yan lugha an ka je ka same su, wasu ko sallah ba sa yi, wasu sai ka ji kalmomi suke faɗi na ridda, saboda mai wai shi yana ga yana da malakatun lugha alqawiyya. Su kuwa malaman salaf ko sun haramta ka karanta harshen Larabci ya wuce buƙatar ka da za ta fahimtar da kai Ƙur'ani da hadisi. Ku karanta wannan littafi, Fadlu Ilmi Salaf ala Ilmi Khalaf, na al'imamu Ibn Rajab al-Hambali. A cikin wannan littafi sai da ya kawo a ƙarƙashin al'ilmu ghairin nafi' wa alamatihi, ilmomin da ba su da amfani da kuma alamominsu, da ya kawo sai da ya zo ya tattauna magana dangane da karatun lugha ta yi zurfi wadda har za ta wuce abin da kake buƙata na daga lugha ɗin ta fahimtar da kai game da fahimtar Alkur'ani ko hadisi. Yanzu a nan cikin Jami'ar Ahmadu Bello, a faculty na Arabiya ko na education ko, akwai 'yan lugal Arabiya. Wani in yi maka kalma sai ka ce ya kafirta. Yana kallon karatuttuka irin waɗannan ɓata lokaci ne, sai ce ai a tsaya a yi luga mana. To shi ya yi lugar har ta zama over lugha, ya koma yana inkarin ma huwa ma'lumin min addini daruratan. Na haka in ma za ka yi luga ɗin ko, malaman hadisi sai su ce to je ka yi. Idan za ka yi karatun fiƙihu sai su ce a cikinsu a tafi a yi. Ba za su je su yi employing wani daga waje ya zo ya karanta musu da luga ba, sai su ce yana da haɗari. Haka ba za ka taɓa ganin sojoji sun ɗauki direba ba. Ko ban ruwa za ka yi a aikin soja ko rabon tuwo za ka yi, sai ka yin soja ne. Haka ne ko ba haka ba? Da 'yan sanda suna ɗaukar limamai daban, yanzu 'yan sanda su ma suka ƙirƙiro da Imam Directorate. Su ma 'yan sanda yanzu liman da zai musu azahar ko la'asar shi ma ɗan sanda ne, saboda sun gane cewa suka ɗauko wanda ba ɗan sanda ba, ƙarshe irin tunanin shi daban da nasu. To haka malaman hadisi, duk abin da za su yi, dictionary suna da nasu, littattafan fiƙihu suna da nasu, komai suna da nasu, sai su ce saboda ba sa son abin da zai kawo musu hayaniya da rudani a cikin tafiyarsu. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To ina son ku yi amfani da wannan philosophy din ya gyara muku da'awa. Kuna da ƙungiya, kuna da makaranta, to ku tashi ku zaburar da mutane, mutanen ku su je su yi karatu, su dawo su karanta a ƙungiyarku. Amma wani ya je ya gama karatun shi sai ka ce ya zo ya maka aiki, to in ya zo zai wa kanshi aiki ne. Kwarai da gaske. Jiya nake karanta a wata jarida ta 'yan Shi'a, wata hajiya tana kukan malamai tana ta gina musu makarantu suna cin amanarta. Amma a tsawon shekaru 50 da aka san wannan hajiyar da kuɗi, wani aiki ta yi wajen samar da malaman da za su riƙe makarantu? Zama kake ka ɗibo yara suna ƙanana, kai tarbiyyar su, kai tarbiyyar su har su girma, su ne za su yi maka aiki. Abin da sojoji suke kenan, sai su ɗauki matasa, sai su yi training nasu, sai su mai da shi soja, sai a ce to kai ne direban mu, kai ne mai kula da kaza. Wato ƙananan aiki wanda ake ganin mutanen gari za su yi ko, sai su ce ba za su yarda su ɗauki mutanen gari ba sai sun mai da shi soja tukuna. Don haka direban sojoji menene? Soja ne. Mai gadin gate menene? Soja ne.
To mu kuma nan cikin gari, mutanen ƙungiya in sun samu kuɗi, su malaman sai su tafi su ta harkokinsu, ku kuma ɗalibai su baku ku ta wahala. Sai ka yi karatu, in ka taso sai su ce zo ka shiga ƙungiyarmu. In ka ce a'a, sai su hau faɗa da kai. Dole ka zo wai kai musu aiki. To shi yasa in ka zo za ka yi musu aiki, sai kai ta amfani da ƙungiyar su ka ne wa kanka aiki, sai kuma ku yi ta rikici. In aka ce an kore ka, sai ka janye rabin mutanen. So babu tsari a cikin al'amarin jama'a. Don haka ku bi tafarkin malaman hadisi. Shi yasa kaga Annabi bai ɗauko wani ɗan boko ba. Akwai 'yan boko a zamanin Annabi da yawa, akwai Turawa, amma sai Annabi ya tura sakataren shi, tafi ka je ka yi karatu. Ya je karatun boko, yaren Aramaic da yaren Turanci. Bayan adadin kwanakin da ba su kai 14 ba, ba su kai sati 2 ba, saboda albarkar Manzon Allah ya tura shi ya iya. Ya dawo shi ne yake rubuta diplomatic letters, takaddu na diplomasiya tsakanin Annabi da sauran jama'a. Haka a cikin da'awar ku, ku tura ɗaya daga cikin ku ya je karanta chemistry, ɗayan ku ya je karanta physics, ɗayan ku ya je engineering, wani daga cikin ku ya je karanta Arabiya. Sai zama akwai regulation kenan a da'awar ku, kuma akwai tsari. Amma in dai kuna employing daga waje ko, to za ku rinka employing mutane masu virus. Za ku rinka mutane masu virus waɗanda suke da wasu abubuwa. Don haka za su zo su yi ta kawo muku rudani a cikin tafiyarku. Don haka malamin hadisi idan ya duba dictionary ya ce zai fassara hadisi, zai samu rikici. Amma sai ya ce wane malamin hadisi ne, ya yi dictionary, eh, to a duba me ya ce, sai ka ga ya fassara hadisin, sai ga babu wani rikici. Yanzu lokacin su waɗannan mashirmantan da suka ɗauki wannan hadisin na ajinu ko, sai suka ce a ai an nuna Annabi yana tashi ne irin na tsofaffi. Sai muka ce to kai yi mana tashin, nuna mana yadda yake yi. Shi ma bai sani ba, saboda ya je ya duba. Ma'ana yanzu kamar a ce likitoci su koma suna amfani da ordinary advanced learner a cikin kalmominsu, ba zai yiwu ba. Injiniyoyi a ce sun koma suna amfani da ordinary advanced learner a cikin profession ɗinsu, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Saboda haka kowane ilimi ka je wurin masanan shi su koya maka, kuma su za su nuna maka waɗanne irin littattafai ake dogaro da su. Amma ba wai kawai kana wani abu kawai rana tsaka sai ka ce ka yi switching ka koma kaza. Kawai likita ya ce ya zama lauya, lauya kawai ya ce ya zama pilot, shikenan kuma sai a ce za a je aikin hajji, to shikenan, shiga da alwalarka, sallah sai a lahira. Wa ghairihim min a'immatil lugha, da waɗansu limamai dai daga cikin limaman lugha. Wa aktharu ma yanqulu anhum bi hikayati lafzihim nafsahu. So da dama shi da kanshi, nafsihi, so da dama shi da kanshi Bagawi yakan ɗauko maganganunsu ya ba da labari da lafazinsu. Shi da kanshi zai ɗauko lafazin waɗannan malaman ya ce ga abin da suka ce. Wa rubama tajawaza zalika ila al-hikayati bil ma'ana. Wani lokacin kuma sai ba da labarin fassarar da suka yi wa kalma da ma'ana, ba zai ɗauko lafazinsu ba. Jama'a, kun fahimci wannan tsari na littafi? To yanzu daga ƙarshe ga manufa ta ilimi da ta sa Bagawi ya rubuta wannan littafi. Wannan manufar ita ce waɗannan irin littattafai da malamai suka rubuta a ɓangaren hadisi da zuhudu da ɓangaren fiƙihu da sauransu. Manufar ilimi da ta sa Bagawi wannan Sharhu Sunna ita ce yana so ya tattara waɗannan manufofin a wuri ɗaya ne. In ba ku manta ba, a karatun bayan mun ji cewa yana da manufa ta da'awa, shine yana son ya yada da'awar salafiya ne, shine sai ya rubuta littafin. To manufa ta ilimi fa, gashi malam ya ce: wa ghardul mu'allif rahimahullahu min kitabihi hadha huwa jam'u ma tanathara min al-hadith al-muhtaj bihi fi as-sihah wal masanid was sunan wal ma'ajim wal ajza fi jalil al-ilmi wa daqiqihi. Manufar da ta sa al-Imam al-Baghawi ya rubuta wannan littafi nashi huwa jam'u ma tanathara min al-hadith, su ne hadisan da suka warwatsu a wurare daban-daban, al-muhtajji bihi fi sihah, waɗanda ake kafa hujja da su, waɗanda ke cikin Bukhari, Muslim, Sahih na Ibn Khuzaima, Sahih na Hakim da sauransu. Irin waɗannan hadisan manufashi shine yake so ya tara su wuri guda. Wal masanid, da hadisai waɗanda suka warwatsu a cikin littattafan Musnad, Musnad na Imamu Ahmad, Musnad na Tayalisi, Musnad na Humaidi, Musnad na Ibnu Abi Shaiba, Musnad Abi Huraira, Musnad Abdullahi Ibn Umar, Jami'ul Masanid. Waɗannan hadisai da suka warwatsa waɗannan wurin yake so ya tattara su. Wasunan, da kuma hadisan da suka warwatsu a cikin Sunan Abi Dauda, Nasa'i, Tirmizi, Ibn Majah, sunan na ainihin wato Sa'id ibn Mansur, sunan Daraqutni, irin waɗannan hadisan yake so ya tattara. Wal ma'ajim, da littattafan ma'ajim kama al-Mu'jamul Kabir da al-Mu'jamul Awsat da al-Mu'jamul Saghir, dukkan su na al-Imam Tabarani. Wal ajza, da kuma littattafai juz'ai kamar juz'ul qira'ati khalfal Imam, juz'ul raf'il yadaini, juz'ul ghina, juz'u waɗannan littattafai da kake jin su ajza. To manufar shi shine yana so ya tattara su ne fi jalilil ilmi wa daqiqihi, a manya-manyan matsalolin ilimi da kuma ƙanana, liyakuna marji'an wafiyan, domin wannan littafin nashi ya zama reference wadatacce, ya zama makoma wadda ta zama wadatacciya, wa shamilan, kuma wadda ta zama ta tattaro, li kulli ma yahtajuhul muslim, ga duk abin da musulmi yake buƙata, fi umuri dinihi wa duniyahu, game da al'amarin addinin shi da kuma al'amarin duniyar shi. Jama'a kun ji? To ina so ku lura kenan yanzu wannan littafin, ko da a ce ba mu sa Bukhari, Muslim da duk littattafan hadisi ba, ashe wannan ya isar mana, domin wannan ya tattaro duk abin da ake buƙata game da duniya da lahira. Ya tattaro duk hadisan da ake kafa hujja da su a cikin Bukhari, Muslim, a cikin Abu Dauda da Tirmidhi, a cikin waɗannan manya-manya da ƙananan littattafai. Da haka kun ji manufar shi ta ilimi. A can baya kuma kun ji manufar shi ta me? Ta da'awa. To ka kiyaye waɗannan bayanan da ne maka. Manufar da'awa ita ce yana so ya ɗaga da'awar salafiyya. Manufa ta ilimi kuma yana son littattafai da aka yi su daban-daban ya tara su wuri guda. Sai malam ya ce, walidha, to saboda wannan manufar tashi, adraja fihi min alhadisi ma ya ta'allaqu bil aqaidi. Ha? Adraja fihi min al ahadisi ma ya ta'allaqu bil aqaidi. Saboda wannan manufar ya shigar da hadisan da ke da alaƙa da aƙidoji. Jama'a kuna fahimta? Saboda wannan manufar tashi ya shigar da hadisan da ke da alaƙa da aƙidoji. To kun ga ko? To za ka ji yadda zai kwaranye da 'yan bid'a dukansu. Kowaɗanne sai ya ƙulla babi, ya ce babin raddi alal mu'tazila, ce raddi akan 'yan Kala Kato, waɗanda za a ce musu annabi ya ce su ce san ba su yarda da hadisi ba. Zai ce babin raddi alal murji'a, murji'awa waɗanda za su ce ka yi ta masha'ar da za ka yi kawai ka tashi mutuwa kai dai ka aje musu 50,000 za su yi maka fidda'u. Zai musu raddi. Babu raddi alal khawarij, khawarijawa, Boko boys, 'yan Boko Haram, zai kulla babi raddi a kansu. Domin 'yan boko su ne suka san tarihin 'yan boko yanzu, amma mu a musulunci an taɓa yin 'yan Boko Haram 1300 years ago. So mu mun san tarihinsu, kawai yanzu zamani ne ya sake kaɗo da su da wani sunan, amma mu tuntuni mun san da bayani a kansu. Amma 'yan boko yanzu, professors da ke bayanin history da ke bayanin kaza, su ne yanzu zaka ce ya yi bincike, ya rubuta wata makala shafi 15. Ka je ka karanta littafan malaman salaf, su sun san 'yan Boko Haram sun faru tun shekara 1300 da ya wuce. Kuma duk abin da ka ga su ne a yanzu kaf, sai dai salon zamani kawai, iri ɗaya ne da na waɗancan ɗin. Je ka karanta littafin Albidayatu wan Nihaya, ka karanta littafin Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiyya, duk za ka samu bayanin aƙidojinsu da sauransu. To kenan wannan littafin zai bayanin aƙidoji nagartattu da kuma munanan aƙidoji, ya raddi a kansu. To bari ka ji, idan ka ji mu muna yaban aƙida kaza, to iya imaninmu kenan. In ka ji muna sukar ta, iya imaninmu kenan. Ba ma yi don wani ya ji daɗi ko don mu ɓata wani rai.
Yasa duk laccocin da muka rinƙa lokacin nan akan Boko Haram, wasu jami'an tsaro wai sai suna ganin su muke tayawa aiki, a da'awar mu muke yi. Shi yasa su kansu 'yan Boko Haram in suka ce ai gwamnati kuke wa aiki, sai mu ce a ita kanta gwamnati ta san mu ba aiki muke mata ba, da'awar mu ce. Don haka duk wanda ya saba aƙida ta gari sai an faɗakar game da sharrin da'awar shi, ba don ana nufin a tsogale shi faɗa ba, amma don a tsare mutane daga haka. Kun san waɗannan jeren giyar laccocin da na rinka yi a garin nan shine Allah ya rufa mana asiri a garin nan da ikon Allah. Fitinar da ta danno wa garin nan wallahi ta fita Maiduguri, ta fita Maiduguri. Saboda waɗancan 'yan Maiduguri samun wanda ya iya karatun Umdatul Ahkam ko Arba'un Hadis cikinsu da wahala. A nan Zaria kowane ustaz ya iya Riyadus Salihin, ya iya Bulugul Maram. In ya hau wannan muguwa aƙida an kaɗe. Shine muka zo muka fara series of lectures. A lokacin ma wasu da yawa ba su ma san me muke nufi da laccocin ba. Shi yasa Abdulkarim Albashir, dattijan 'yan jarida a Kaduna, ya rubuta wani sharhi bayan labarai, ya mutsu-mutsu da gwamnatin Najeriya a ciki a tashar wata tashar FM a mai yake da suna a Kaduna aka karanta sharhin bayan labaran. Ya ce gwamnatin tarayyar Najeriya ko kaɗan ba da gaske take ba, ƙarya take game da faɗa da Boko Haram. Sai ce saboda idan da gaske take, mutane irin su Albani ya kamata ta girmama su ne, ba kamata ya ta koma tana faɗa da su ba. Sai ce don haka ƙarya take. Saboda Rediyo Najeriya Kaduna sun gayyace mu, da ni da Malam Sunusi Gumbi da Abdulkarim Albashir, muna zaune da su a ɗakin rediyon. Haka suka koma suka yi kawai, ni suke kallo kawai. Da aka fito, Abdulkarim Albashir ya ce, "Oh, ayar Allah kenan, Zariya birnin ilimi, eh, yanzu akwai irin ku kuma." Shi da an ɗauko shi ne ana ga ya ƙware game da sanin tarihin duniya gaba ɗaya. Da na zo na balle da bayani, wallahi kawai haka ya koma kawai yana kallo. Malam Sunusi Gumbi kun an ce to alga ta malam, me zaka ce? Sai ka ce ga kuna jin ga abin da malamai suka faɗi sun ta, me za mu ce? Aqidan mu ce ta salaf wallahi. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka ya shigo da hadisan Annabi waɗanda ke da alaƙa da aƙidoji. Zaka ji inda Annabi yake tsine wa Khawarijawa, zaka ji inda yake Annabi yake ce musu karnukan wutan jahannama ne. Duk zaka ji waɗannan a cikin wannan littafin. Sannan wa usuluddin, a cikin wannan littafin ya shigo da hadisai waɗanda suka shafi usuluddin, shine tauhidi. Wal ilm, ya shigo da bayani akan muhimmancin neman ilimi da falalan neman ilimi. Wal ibadat, a cikin wannan littafi ya shigo da bayani dangane da ibadoji, sallah, azumi, zakka, haji. Wal mu'amalat, da mu'amaloli kamar aure, ciniki, jihadi. Wa huquqin nasi, da kuma haƙoƙin mutane, haƙƙin 'ya'ya akan iyaye, haƙƙin iyaye akan 'ya'ya, haƙƙin maƙwabta, haƙƙin hanya, haƙƙin kaza, duka sai da ya shigo da su. Wa dala'ilin nubuwa, da kuma darajojin da ke bayanin tabbatar da annabta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya ce maka ga wasu mu'jizoji na Annabi waɗanda ke tabbatar da annabcin shi. Wa mabda'il wahayi, a cikin wannan littafin akwai tarihin yaushe wahayi ya fara zuwa ga Annabi. Wa sha'anil mab'ath, da kuma bayani akan tayar da matattu. Wasiyar wasairi wasair, da tafiye-tafiye waɗanda ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rinka tura sahabbai suna yi. Ko siyar ya ce a naku? To siyar shine tarihin mutane, shine biographies. Biographies shine siyar, jam'i na siratu. To siyaru ma'ana tarihin mutane, biographies. Sannan wal maghazi, akwai bayani dangane da yaƙoƙi, tarihin yaƙoƙin Annabi, yaƙin Tabuka, yaƙin kaza. Wal manaqib, a cikin wannan littafi akwai bayani game da darajojin wasu bayan Allah, kamar darajojin Annabi, darajojin sahabbai. Wa akhbaril qiyama, a cikin wannan littafi akwai bayani dangane da alkiyama. Wal hashr, da kuma tayar da halittu. Wal hisab, da hisabi. Wa shafa'a, akwai bayanin shafa'a. Wa sifatil jannati wan nar, akwai bayani dangane da siffofin aljanna da wuta. Wa akhbaril qurunil madiya, akwai tarihin al'ummomin da suka gabata a cikin wannan littafin. Wa fada'ilil Qur'an, da bayanin falalolin Alqur'ani. Wa zuhud, da zuhudu shine taka tsantsan da kula da duniya. War raqa'iq, Da kuma bayani dangane da yadda ya kamata a yi wa'azi, a karya maka zuciyarka don ka dawo ka bi Allah. Ila war riqaq ko da bayani akan riqaq, shine irin wa'azi wanda za a yi maka ka karye zuciyarka ta lankwasu da makamantansu. To sa'an nan sai ce ila ghairi ma auda'ahu ba'adu, kai da ma dai waɗansu abubuwan da ya adana su min al ahadith, game da hadisai, fi sunan, game da sunnonin Annabi, kamar tsai da gemu, kamar tsafta, kamar yanke kumba, kamar yin kaciya, kamar askin gashin hammata, wal adab, da kuma ladubba. In kana tafiya ka rinka tafiya a natse, kar ka rinka kwaramniya da hayaniya, wa mahasinil akhlaq, da kuma bayanin kyawawan ɗabi'u, wa sa'iri ma yudkhalu fi ma'anaha, da ma dai sauran abubuwan da ake shigarwa waɗanda suke da ma'ana irin wannan, min umuri dinil hanif, na al'amuran wannan addini miƙaƙƙe. Jama'a, kun ji content na littafin. Littafin tauhidi ne, littafin aƙida ne, littafin duk ga abubuwa. To akwai abu ɗaya da malaman ba su faɗi ba, shine tafsiri. Me yasa babu tafsiri a cikin littafin? Me yasa babu tafsiri? Bai kulla babi don tafsiri ba. Amma kun fahimci maganganun da muka yi jiya, yana buɗe kitab ko wasu babuka yana kawo ayoyi kuma yana kawo fassarar malamai ko? To makasudin shi kawai yana kawo ayoyin da ke da alaƙa da wannan kitab ne ko babi, amma bai kulla kitabu tafsiri kamar yadda al'imamu al-Bukhari ko Muslim suka yi ba, saboda waɗannan ayoyin da fassarorin da yake kawowa sun isa tafsiri. Shi yasa mu kanmu in muka zo wasu ayoyin za ka ji kamar mun koma tafsiri muke. Kenan wannan littafin duk abin da ake buƙata akwai a ciki akwai. Don haka daga ƙarshe sai ce fahuwa sijillun jami'un aminun lil hadithin nabawiyyi sharif. Wannan littafi wata taska ce matattara amintacciya ta hadisan Annabi mai girma, wali mazahibi sahaba wa tabi'in. Kuma wannan littafi wata taska ce mai girma wadda ta tattaro ra'ayoyi da fatoyi da ayyukan sahabbai da tabi'ai, wal a'immatil mujtahidina, da ƙwararrun malamai masu gyaran addini. Wa huwa bi hadhihi sibgha, to kaga wannan littafi da irin wannan salo, yanfaridu min baini kutubil hadith, to ya zama ɗaya tamkar da dubu a tsakankanin littattafan hadisi, babu irin shi. Jama'a, kun fahimta? Wa yanhadu wahdahu, domin wannan littafin shi kadai zai zama guziri bi is'afi tullabil ilmi wal ulama. Wato wannan littafin shi kadai zai yunkura ya kawo agazawa, ita ce bi is'afi tullabil ilm. Shi kadai littafin zai yunkura ya kawo wata agazawa ga ɗaliban ilimi, wal ulama, da malamai, idza ma aradu ta'arrufa alal hadithin nabawi, in har ɗalibai da malaman ilimi suka so su san hadisan Annabi ko, to wannan littafin shi kadai zai agaza musu. Wattafaqquhi fihi, in har malamai da ɗalibai suka so su sami ilimi da fiqhu a cikin hadisan Annabi, wannan littafin ya ishe su. Jama'a, kun ji yadda waɗannan maganganu suka taho ko? To daga ƙarshe malaman za su yi jinjinawa da kuma yabawa. Sai suka ce wa inna kitaban ka haza, to kun ga littafi irin wannan, jama'a ila jalalatil qadr, ya tattaro girman daraja, wa izamil fa'ida, da kuma manya-manyan fa'idoji, husnul intifa, da kuma kyautata amfanuwa, husnul intiqa, da kuma kyautatuwa wajen tace shi da tsara shi, wa ihkamin rasfi, da kuma tsara shi a daidai yadda ya kamata, wa diqqatit tahrir, da kuma tace shi dalla-dalla. La yustaghrabu intisharu dhikrihi baina tawa'if al-fuqaha wal muhaddithin. Ma'ana duk littafin da ya hada irin waɗannan siffofin, ba za a yi mamaki yaya ya yaɗu a tsakanin malamai na fiqh da malaman hadisi ba. Saboda wannan littafin ko duk wani malami na fiqh yana buƙatar shi, duk wani malamin hadisi yana buƙatar shi. Don haka buga wannan littafin da aka yi, wallahi kamar yadda na gaya muku, gaba ɗaya malamai sai suka dukufa karantar da shi ake ko ina a duniyar ilimi.
A daidai lokacin da muka baro malamanmu sun sassauke karatun wannan littafi a wasu ƙasashe, sai da muka ɗora kusan shekaru 10 sannan muka zo muka fara karantar da littafin. To amma duk da haka sai zama mu a ƙasashenmu ba a san abubuwan ba, ba a sani ba. Amma ba abin da zai hana ƙasarmu ta yunƙura ta yi daidai da sauran ƙasashe na Larabawa. Ba abin da zai hana, jama'a, saboda iyayenmu da kakanninmu su Ɗan Fodiyo, iliminsu a zamaninsu ya yi daidai da malaman duniya na zamaninsu. To yanzu duniya ta ci gaba ne ko ta taɓarɓare? A ɓangaren ilimi dai ta ci gaba ne, domin irin waɗannan littafan da da suna da wahalar samuwa yanzu sun samu. To ya kamata malamai su dage. To amma matsalar da ta samu duniyar musulunci taɓarɓarewa ta yi. Da malaman masu tsoron Allah ne, zaman karantarwa suke. Daga baya kuma sai zama malaman sun koma kawai neman tara duniya suke. To duk malamin da yake neman tara duniya, jama'a, ba zai iya zaman karantar da jama'a ba. Saboda zai yiwu yanzu in sanya muku wannan karatun kuma in ce ina da taro a America ko a Saudiya yau in tafi, gobe kuma a ce zan tafi taro Kuwait, jibi kuma a ce ina da taro a Masar, Ghana kuma a ce shikenan ga wata kwangila za a tafi wuri kaza. Dole ne sai an haƙura da wasu abubuwan ake iya zama a yi wannan aikin. Saboda haka wannan lalatar da ta same mu daga baya-bayan nan ta same mu ne saboda neman duniya da shagaltuwa da ita da malamanmu suka yi. Don haka ina nasiha zuwa ga ɗaliban ilimi, ku zage wajen koyon waɗannan karatuttuka kuma ku je ku yaɗa su a cikin garuruka da anguwanninku. Shine kawai alheri gare mu. Wannan shine zai sa in aka je aikin hajji aka zo ana gayyatar taron malaman duniya, za a rinka samun malamanmu na Najeriya suna shiga. Amma bayan Malam Abubakar Gumi, duk sanda aka zo tarurruka ba a ganin malaman Najeriya. Me yasa? Wasu ma ba su san ana yin waɗannan tarurrukan ba. Wasu kuma in mun yakice su an tafi, wallahi sai ka ga ka annama yusaquna ilal maut. Mota za mu zo da ita har gaban Ka'aba, jama'a, a nan bakin titi. Algafarta malam, zo mu je, akwai taron malamai. A nan gari ya zaƙalƙale yana danne mu, mu ba malamai ba ne, su ne malamai. To ya zo duniya, inda duniya ne nan gaba ɗaya, saman bakwai ta karatu, ya zo ya wakilce mu, sai ce a akar makalla, tun da dai kuna nan ai ba komai. Mu ce a'a, zo mu je malam, dan mu ma a gan mu. Sai ka ga Ghana, sai ka ga Togo, sai ka ga ƙasar Sierra Leone, sai ka ga ƙasar Liberia sun zo da malamai takwas, tara. Ina malaman Najeriya? Duk wanda ka tattaro sai ce a'a, shi ba komai, zai yi ɗawafi. A'a, ɗawafi ka yi, ka sake yi. To zo ka faɗi ra'ayinka, zo ka ji mai malaman duniya suke cewa, zo ka wakilci ƙasarka. Wannan shi zai sa a zo wurin taro ka haɗu da manyan malamai, sai ka ji wani malami ya ce ya kafa makaranta a ƙasar Malaysia kuma zai bai wa ɗaliban duniya admission. Sai ka ce ala gafata malam, ina da ɗalibai uku. Sai ce ba ni sunansu. Yanzu zuwa wurin taron ya zama maka alheri da jama'a ka ko bai zama ba? Ya zama abin da Abubakar Gumi ya rinka mana kenan. Bayan Abubakar Gumi fa sai ta zama zero, sai dai malaman suna tara manya-manyan jifa-jifai kawai, abin da ya dame su kenan, amma ba sa wakiltar ɗaliban ilimi. Amma Malam Abubakar Gumi duk sanda zai dawo, zai dawo da forms, zai dawo da wata dama, sai ce na zo a tura ka wuri kaza, na zo ka je wuri kaza. To daga nan ne malam zai samo bayanai, zai to muku da wannan sabon littafi, zai to muku da wannan. To yanzu sai zama kawai kowa abin da ya dame shi kawai ya yi amfani da ita malantar ya tara dukiya. Ya tara kawai sai tsallake sai barku. Har ya zama yanzu malaman mu wai Abuja suke komawa. Dan me? Wai sai su ce da'awa. Ƙarya ne, ba a da'awa a Abuja. Dukkan mu mun je Abuja ne neman kuɗi kawai. Shi yasa duk wanda ya sanni a Abuja, duk wanda ya je Abuja ya ce da'awa, ƙarya ike yi. Ba a da'awa a Abuja, saboda sai dai ka faɗa musu ra'ayinsu, amma ba dai ka faɗa musu ra'ayin karatu ba. Shi yasa duk wanda ya sanna Abuja shekaru 20, in ka haɗu da ni, Mala Albani za a mana karatu, sai in ce a mu haɗu da kai a Zaria, nan mun zo kasuwanci ne mu samu kuɗi. Da na ga na samo abin da na samo, yau shekara ta ɗaya ban je Abuja ba, kuma ko fallon takarda ban da shi a Abuja. Dan dama na je ne in nemi kuɗi, na samu abin da nake so, shikenan, ba ni da buƙatar ta. Amma sai mutum ya ce maka suna Abuja suna da'awa, yana da zabgegen gemu, kwana biyu sai ga ya mai da shi kut.
Ya mai da shi kwata. Me yasa? Saboda za su ce mishi, ai gemun nan naka kana karanta mana da yara yana firgita su. Algafata malam, wannan gemun naka kaza, kana ɗan ɗage wandonka ustazu, kwana biyu sai su ce, to amma malam, eh, wannan wandon da bari kai in ka je Sokoto ko Katsina ka, amma nan ai an ga ta malam, sai ana kallon malaman mu gidadawa. In ka ƙi ko sai su yi maka makirci, sai a je a ɗinko maka shaddoji guda 10. Ba dai tsawon ka inci 40 ba, sai su sa 48, sai ka rinka yawo kamar ɗan tantabara, kamar ɗan shila. Wallahi kuwa ba sharrin da ba mu sani nasu ba wallahi. So duk wanda ya ce yana da'awa, ku je ku same shi, kana iya faɗin ra'ayin da ka yadda da shi. Shi yasa lokacin da suka zo suka matsa in sa musu karatu 1996, na ce zan sa muku karatu, amma ni zan karantar da irin abin da na yadda da shi, ba irin yadda kuke so ba. Sun tari tirim suka watse. Sai a zo an zo karatu sai suna ƙoƙarin su yi kwana da karatun, sai in ce a'a, ni ba shegen da ya kana Abuja, ni na zo, ba shegen da yake bani tuwo in ci, ba wanda ya bani masauki. Saboda haka karatu na yadda na yadda haka zan yi. Ka je ga karatuttukan nan, akwai tafsiri, akwai karatun Umdatul Ahkam, akwai karatun Ahkamul Jana'iz, daidai wa daida, ba zan rage fatawa ko in saba ba. Amma ka je ka samu duk waɗannan kai ƙarshe waɗanda ake gani giggan malaman ahli sunna Abuja ko yanzu an lankwama su cikin da'awar interfaith, an je an juya su cikin da'awar cewa kawai addinin Musulunci da Christianity duk ɗaya ne. Kuma wa yake jagorancin wannan tafiyar? Sarkin Musulmi. To da hakan aka za a tattaro su, ce da addinin Musulunci da addinin Kirista sai an je lahira za a san wanda yake da gaskiya. Saboda haka ku daina ɗaukan zafi. Saboda haka ka je ka ji irin fatoyin da suke ranar Juma'a. Ka je ka ji irin masallaci ɗaya ne duk Abuja suke ɗan kwatantawa, shine masallacin Banex. Da haka za ga nan kaɗai nake sallah. Suke ɗan kwatanta da aka rasa yadda za a bullo musu a ɗan kwatan. Ka ji na ce ɗan kwatantawa. A ɗan kwatantawa ma sai aka ga waɗannan sun yi zafi da yawa, sai aka yi musu wayau, sai aka ce musu za a gyara musu masallaci, sai suka yadda. Da masallacin nasu ne, Muntada ta gina, don haka suna da'awa su gurji gaskiya su baɗe ta keke da keke. Yanzu aka zo aka yi musu wayo, aka ce su koma gefe guda, ba a san kokobansu, sai aka rushe masallacin ana sake ginawa. Shikenan, me zai faru? Kwana biyun suka zo suna irin wannan wa'azin, ya ce ai masallaci ba naku bane, ministan Abuja ya gina muku. Saboda 2011 an sha wuya da su akan zaben Goodluck, suka fito hudubobin Juma'a suka yi ta rugurguza, su kadai ne da Abuja, aka rasa yadda za a yi da su. Aka kawo buhun shinkafa, aka kawo madara, aka kawo sukari, duk su karba su cinye, amma kuma sai su yi wa'azi irin wanda suka so. Haka aka yi duk a gaban mu aka yi jama'a. Karba su cinye amma su yi wa'azi wanda suka yarda da shi. To me biyo baya? Sai aka ce to hikimar da za a yi, a je a ce musu za a gyara musu masallacin. Hikimar da aka yi musu kenan. Ana gama gyarawa ko, wallahi za su yi mamaki, za ku ce na faɗi, ku riƙe wannan ƙasar ɗin. Saboda muna tare da 'yan bokon, har wani lokacin sai su ce wai suna son su yi da'awa irin taka ne. Sai ce a to laifi ne? Sai ce a to ai ba su shirya ba. Sai ce a yo menene shiri? Karatu ne sun iya. Haka abin yake jama'a. Shi yasa duk lokacin da aka matsa sai in ce a'a, inda na shirya da'awa a Abuja ko, zan je in sai fili ne in gina ni kadai, dukkan ka'idoji in kiyaye, to shine zan yi da'awa ta gaskiya. Amma gaskiya zan gaya maka, ko ruƙuya kake a Abuja ko, bayan kwana biyu sai sun mai da kai dan tsubu. Wallahi za su mai da kai dan tsubu. Mace ce wai aka kawo ta wurina, wai tana son ne za a bata wata addu'a wai da ake tofa wa 'ya'ya mata a farji wai ba sa zina. Na ce wallahi ban sani ba. Wai tana mamaki wai ya ina malami. Na ce ban sani ba wallahi, a cikin karatu na ban sani ba. Bayan kwana biyu sai ta tafi wurin wani malami wanda shi ma an ce Ahlus sunna ne. Na'am, an ce Ahlus sunna ne. Sai ya bata wai ana tofa wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, wai in aka tofa kafa 41 ne ko 71, to wai ya ba za ta yi zina ba.
Sai na ce, "Malam wane ya baki?" Ta ce eh. "Kina da lambar shi?" Ta ce eh, bani. Na buga mishi, "Ala gafata malam, kai ka bata wannan addu'ar?" Ya ce eh. Cewar in an tofa ya ba za ta yi zina ba? Sai ya ce eh. A ina ka samu hadisi ya bayyana haka? Eh, to algata malam, da ka bari dai mu haɗu. Na ce ba laifi, mu yi sallar la'asar a masallacin Banex. Muka yi sallar la'asar. Na ce mishi, a ina ka samu cewa in an tofa wannan ayar a farjin mace ba za ta yi zina ba? Wai a to ai ya dubi yadda ayar take ne. Na ce, me yasa baka ce a tofa ta a ido, in an tofa ba za a yi makanta ba? In haka ne, me yasa ka kayyade farji? Gardawa ne suke da irin wannan abu, sai su dubi wata aya da ke magana kaza, sai su ce a rubuta ta a sha. Irin malantar da ake kenan. To in kana irin wannan malantar, kaga dai na ɗaya, lokacin Kirsimeti za a gayyace ka haccoci. Abin da suke ƙoƙari kenan, suna son ne su cire aƙidar Musulunci a Abuja, amma through wannan abin nasu da suke kira interfaith. Wannan interfaith, jama'a, wahdatul adiyan, wallahi sharri ne. Musulunci ne za a raunata. Shi yasa ka je ka samu jaridar 'yan Shi'a da suka buga wannan makon, Almizan, za ka ga wasu 'yan Shi'a inda suka tafi biki a wata coci wadda cocin ta shekara 5, suna bikin murnar shekara 5, sai ga limaman Shi'a na Zakzaky su ma sun je ana bikin da su, ana ɗaukan hoto da sauransu. Aƙida ce ta interfaith, tastahdifu aqidatal Islam. Aƙidar Musulunci ake so a cinye. Sai a ce to ku daina ce musu kafirai, kuma cewar Allah uku ne da Allah ɗaya ne, sai an je lahira za a gane wanne ne gaskiya. To yanzu kai irin wannan za ta tafi tare da Musulunci? Musulunci da yake da lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, Allah ya kira Ahlul kitabi kafirai. Sannan Musulunci zai tafi da wannan aƙidar cewa kar a ce mai Allah uku ɓatacce ne, bayan Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin? Masu cewa Allah ɗayan alloli uku ne sun zama kafirai. To amma Abuja waɗannan ayoyin ba a cewa kafiri, sai dai a ce abokan zamanmu. Saboda haka makirci ne. Don haka ustazu, idan za ka je Abuja, ba malanta za ka je ka yi ba. Ka je, akwai cibiya ce ta neman kuɗi. To kuma neman kuɗin ma yanzu in kai talaka ne mai shusha yana duk 'yan Rufa'i ya watsa ku. Sai in kana da ofis ko kana da jali mai ƙarfi, kana da miliyan 50, miliyan 100, za ka iya kama rumfa wadda za ka biya hayanta miliyan 2, miliyan 3. Za ka iya kama gida da za ka biya miliyan 20. Saboda haka jama'a, kada mu yaudari kanmu, kada mu yaudari kanmu. Idan dai har da'awa ta Musulunci za ku yi, matasa, to kar ku tafi Abuja. Sam, kar ku tafi Abuja. Ba don koyo ba, imaninka ya fi komai. Za a yaudare ka da cewa to ai za ka je karantar da su ne. A'a, za ka je ne sai amfani da iliminka ka rinka gaya musu abin da suke so, abin da suke so. Madalla idan da a ce za ka karantar da su abin da kai ka yadda ne, wannan babu laifi. Amma a'a, in ka sake kai fatawa ta saba abin da suke so, za a yi gayya, za a zo duk dalilai, sai a ce a'a, ba fa magana hujja ake ba, ka duba nan Abuja ne, nan Abuja ne, wannan magana ba za ta yiwu ba saboda nan Abuja ne. Shi yasa ustazai da dama sai suka yi ta jin haushi, me yasa wai ba zan zo in buɗe da'awa? Na ce a'a, ni da'awata tana da yanci, ba za ka regulating ɗina ba. So in za ku iya samo masallaci wanda za mu yi karatu, karatu mai yanci, to za mu iya yi. Amma a'a, in zo abin da na sani, a'a, wani ya ce a tun da nan Abuja ne kada a faɗe shi a haka. Jama'a, ko a Legas ba a yi wa Musulunci wannan wulaƙanci. A Legas ga masu da'awa nan ana da su, Ahlus Sunna suna da'awa ƙarara. Legas ta fi Abuja zama capital. Kwana nawa ne Abuja ta zama Abuja? To amma jama'a, ga ustazanmu nan, yana da haddashi a Kaduna, yana da haddashi mai kyau a Zaria, sai ya tafi, bayan kwana 2 haddar ta zube. Saboda mai? An ba shi ɗaki a boys quarters, zai rinka karantar da yara.
Can gidan yana karantarwa, duk wata za a bashi 10,000. Can gidan duk wata za a bashi 30,000. A wata sai zama ustazu yana da wajen 90,000. Nan kuma kuna bashi 6,000. To saboda haka sai ga cewa ga 90,000 can, amma ya manta fa za a ce rage gemun shi, ya mai da shi ɗan kut haka. Za a ce take wandon shi. Sannan ba shi da daraja fa a wurin yaran. A Abuja ne wani yana ɗan garin nan ne yana karantar da yara Ƙur'ani. Sai yaro ya mishi laifi, sai ya tsula mai bulala. Yaro kawai sai tashi ya je gaya uwar shi, wa haka nan kawai malam ya doke ni. Sai uwar ta taso shi gaba, malam, me ka mishi? Ce a to baya ji dai, kaza kaza, ana ta biya mai karatu baya abin nan. Sai ta ce, kai da Allah kai mana shiru, kai da ka iya Qur'anin me ka tsinana? Balle ɗana da kake dukan shi bai iya ba, kai da ka iya me ka tsinana? To daga yau shikenan ba ma son karantarwa ka. Sai aka zo ana ta kamun kafa a je ya tuba a wurin hajiya. In a nan garin ne ya muku laifi ko ustazai, saboda girman kai a zai dai tuba? Saboda 6,000 kuke bashi, ba zai dai tuba ba. Amma a can Abuja saboda 90,000, 60,000, 120,000. Amma ya manta yana asarar mafi girma na daga cikin imanin shi. Shi yasa wani malami da nake gaya muku, wani bazan fare, Malam Abdulrahman, ya tsaya akan gaskiya, yana da'awar duk inda yake da'awar sun kwarzabe shi. Duk inda yake sun kwarzabe shi. Duk inda ya tafi sai su je sai su bi shi, sai sun yi mishi makirci. Saboda me? Wai yaya zai tsaya sai ya haɗa da'awa kaza? Ai nan Abuja in ka karanta aya sai kai kwana da ita yadda ba za ta ɓata Kiristoci rai ba. In ka karanta hadisi sai kai kwana da shi yadda ba zai ɓata kowa rai ba. So ba wani karatu da za a yi wanda ya zama mai yanci. To amma ka san wani abu, idan tsubbu za ka yi da bokanci kuma, to wallahi za ka yi mamakin irin manyan mutanen da za su zo wurinka. To saboda haka jama'a, waɗannan garuruka namu da Allah ya albarkace mu da su, Zaria, Sokoto, Katsina da sauransu, mu tsaya mu yaɗa addini a cikinsu, kuma mu raya su da sana'o'i. Iyakarta kenan kawai. Amma in ba haka ba jama'a, addinu ra'sul mali fastamsik bihi. Addini shine babban jalinka, kar ka sake kai wasa da shi. Jama'ar musulmi, a nan za mu saurara sai Allah ya kai mu gobe da la'asar. Insha Allah ta'ala za a zo a ci gaba da karatun Sharhu Sunna. A gobe za a karkare wannan muƙaddima ɗin. Kun ji ɗaya? Na biyu, a gobe ne ma zan ƙarasa bayanai na duk da zan yi. To ina fatan a gobe za mu fara shiga doron karatun littafin. Na haka shawarar da nake baka, in kana da littafin to ka zo da mujalladin farko. In baka da shi, ka sai photocopy daidai inda za a fara karatun littafin muƙaddima ta ainihin Alhafiz al-Baghawi. Jama'ar musulmi, mune kowa fatan alheri, muke cewa gobe ma irin ta yau za a yi. Lallai ne in baka da photostat ka je ka samu. Daga yanzu waɗanda suke riƙe da littafi ko photostat su za su rinka shigowa cikin ɗakin taro, waɗanda suka zo saurare kuma sai su taru a waje. Na biyu, za mu yi karatun Sabilun Rashad da safe ƙarfe 9 insha Allah zuwa 10:30. Sannan insha Allah ta'ala ƙarfe 4 za mu yi Sharhu Sunna. Bayan magariba ma za mu sake yin Sharhu Sunna kamar yadda muka yi. To daga gobe shikenan kuma sai mu faɗi yadda jadwali da timetable na karatu zai kasance. Allah malaukakin sarki ya wuce mana gaba, Allah ya riƙe mana al'amuranmu da hannun shi na dama. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.